Salamu alaikum. Na ce mm, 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 mm. Domin magana ya zo kenan. Duk inda kuke saurara, ina muku fatan alkhairi. Ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Kuna saurara mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Open discussion. Kamar da muka yi magana da zu, mun yi alkawali mun zo mu ci gaba da sauran magana. Mun yi alkawali. Da zu cikin magana wannan common sense analysis na biyu ke na yau. Mun taba kan maganan da Malam Sharif Abdulbasid ya yi lokacin da shi da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi suka yi tattaunawa. To, su bin duka sun ba da karatu ƙwarai, domin mun tuna Dakta ya ba shi dama da ya kira Malam Abdulbasid ya yi magana, Dakta kuma da ya kira lokacin da Malam Abdulbasid ke magana, shi kuma Dakta ya yi magana. To, amma da ya shige min duhu, inda Malam Abdulbasid ya ce shi Annabi Ismail an aiko shi ne ma Bani Isra'il, wurin aka aiko shi, amma shi aka koma da shi unguwan Makka tun yana yaro jariri. Shi Annabi Ismail, baban shi ya kai shi wurin, Annabi Ibrahim. Da Annabi Ismail ya tafi wurin, ya zauna wurin, ya yi girma, ya yi aure, ya kafa iyalin shi. Amma dai sai ya yi imply kaman Annabi Ibrahim da ya je da danshi wurin, da danshi Annabi Ismail bai yi dawan tauhidi ba, bai yi karantarwa ba, bai yada addini ba, domin wai wannan lokacin wurin ba kowa, ba kowa wurin. To, gaskiya abin ya shige min duhu, ya shige min duhu, domin inda an aiko shi daga wurin Bani Isra'il, ba annabin Larabawa ba ne, to me ya kai shi wurin nan? Abin na bai add up. Yanzu shin ana so a nuna cewa kaman baban shi Annabi Ibrahim ya taimake dan shi ya gudu from duty, aikin da aka sa shi ya tanye shi ya gudu ya tafi inda ba sa shi aikin ba? Domin ka duba wa'inda aka sa aka aiko shi, wai Bani Isra'il ne wurin aka turo shi, amma she kuma baban shi ya doke shi, Annabi Ibrahim, ya kai shi unguwan Makka, ya zauna wuri, ya girma, ya aure, ya haifi ayan shi wurin. To yanzu baban shi ya taimake shi ya gudu wurin aikin da aka sa shi kenan, what is impossible. Annabi Ibrahim ba zai yi wannan ba, ba zai tanye shi. Dole Annabi Ibrahim alayhi salam ya san kaman can nan aikin Annabi Ismail yake. Abin da ni nake gani kenan, ko dai ya shi yasa ya kai shi wurin nan, domin shi ba annabi ne. Tunda Annabi Ismail na yaro, shi baban shi ya take wannan decision, bi ma'ana baban shi ya san kamar shi kuma aikin shi can yake. To me yasa baban shi zai kai shi can inda ba wurin aikin yake ba? Wurin nan ne muke neman clarification sosai sosai sosai, domin haka ce wai wannan wurin nan ba kowa, bi ma'ana ya an je da shi ya je zauna wurin nan, ya ci tuwo, ya sha miya, shi da matan shi kawai zai kwanta, bai wani abu. Don annabawan Allah sana'ansu, aikinsu shine da'awa, shine karatarwa game da addini. Ko dai ba haka nan ba ne? Ina neman karin bayani. Shin akwai wani ba annabin da yake an tura shi ya zo kuma ba bai zo yana wazi ba? A duba maganan nan da kyau, a duba da kyau. Akwai Malam Misbah, gashi nan kan line, yana ciki wanda suka ce wai ya je wurin nan bai da'awa.
Malam Misbah, sandawar haka, muna maka fata alkhairi.
Assalamu alaikum, Mr. Fuad.
Na gajiya, malam.
Barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Lafiya lau, ya aiki?
Lafiya kalau, ya iyali, Malam Misbah?
Lafiya lau, Mr. Fuad, ya ƙoƙari, ya hidima kuma?
Alhamdulillah. Malam Misbah, wato abin da ke shige duhu shine maganan Annabi Ismail da aka ce wai ya baban shi ya kai shi ya je aje shi unguwan Makka tun yana jariri, ya girma, ya aure, ya aihu, amma shi aka ce wai bai yada musulunci wurin ba, bai da'awa wurin nan ba. Brother Malam Misbah, wannan maganan ga hankali yana da wuyan hankali ya karɓi, domin annabawan Allah dukkansu in ya zo ya tura su, yana tura su ne su zo su yi wazi, su zo su yada musulunci. To ta kaka ka ce wai shi an je an station shi daga wannan wurin nan, amma ba ba shi izini ma Larabawa wa'azi ko yada musulunci da tauhidi a tsakanin Larabawa. Ya za ku kare wannan magana, Malam Misbah?
To, Mr. Fuad, kaga lokacin da aka ajiye shi wurin nan babu jama'a a wurin.
Daji ne.
Ba cikin gari ba ne aka kawo shi. Cikin daji ne.
Na'am.
To, tunda ba cikin gari ba ne aka kawo shi aka ajiye, me yake nuna a iya wurin ya tashi, bai je ko ina ba? Wala Allah lokacin da ya tashi shi ma ya yi tafiye-tafiye. A nan ya zauna da'iman ko kuwa ya tafi zuwa wani guri?
Na'am.
Kaga sai ka gano wannan. Iya rayuwar shi a Maka ya yi ta ko kuwa ya yi zaune-zaune a wani wuri har iya wafatin shi? A yanzu haka ina kabarin shi yake? Yana nan Maka ko yana wani wuri? Idan ya zamana a nan Maka ya yi rayuwar shi gaba ɗaya, to kaga za ka iya cewa an aiko Annabi Ismail amma a lokacin babu garin da ake kira Maka. Babu wannan gari. Kuma tarihi ya nuna shi da mahaifin shi su suka gina wannan ɗaki na Ka'aba. Alhamdulillah. Kuma mu musulmi an ce mu bi addinin Annabi Ibrahim. Kaga tunda aka ce wa annabi mu fattabi millata Ibrahim hanifa, to kaga shi ma ɗan nashi addinin annabin shi, addinin mahaifin shi yake bi, addinin Annabi Ibrahim. Kuma mafi yawa a al'ada yaren mahaifi shine yaren da ɗa yake tashi da shi.
Haka ne.
Masalan idan Annabi Ibrahim Balarabe ne, to zai zama ɗan shi Balarabe ne. Idan Annabi Ibrahim kuma wata ƙabila ne ba Balarabe ba, to ɗan da ya haifa in ka ce Balarabe ne sai dai ka ce yana jin Larabci. Amma ba za a kira shi Balarabe ba, Mustapha, saboda mahaifin shi ba Balarabe ba ne. Kuma ƙarara in aka ce mishi shi Balarabe ne, kaga kenan an ya musa Ƙur'ani. Tunda ayoyi da yawa na Alƙur'ani an ce su wa'annan Larabawa na Maka ba a aiko musu manzo ba. Akwai wata aya ina jin cikin Suratul Juma'a da take cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wannan ya nuna an aiko annabi cikin al'ummar da ummiyai ne, ba su iya karatu da rubutu ba.
To dukkan kuwa waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba, a cikinsu babu annabi. Don annabin shi yake zuwa da karatu da rubutu. Shi kuma an ce al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ta iya karatu da rubutu ba. Kaga shi Annabi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da karatun da rubutun. Don haka na ji wani dokta a Kibla FM ya ce an aiko Annabi Ismail annabin Larabawa ne. Gaskiya ban san inda ya samu wannan ba, kuma ba da ra'ayi da wannan magana.
Shi za kana nufin cewa kaman kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta unguwar Makkan nan ba rubutu kan takarda?
Su dai Larabawan, ko da ana rubutu kan takarda, wala Allah ba Larabawan suke yi ba.
Yasa Larabawan nan dai su dai ba su yi amfani da hannunsu su rubutu ba. Wani hujja kake da shi kan hakan nan? Wani hujja kake da shi kan wannan magana?
Yawa, a gefen Larabawa akwai Yahudawa, duk a wannan yankin suna zaune tare, akwai Nasara, duk a wannan yankin suna zaune tare. Kaya kamar kusa da Madina akwai Nasaran Najaran, kaga su mutanen Annabi Isa ne. Akwai Kaibara, Kaibar ɗin nan kaga su Yahudawa ne. Su wa'annan kuma duk kusan gefe ɗaya suke zaune. To amma su wannan ƙabilan na Larabawa babu abin da ya nuna, tunda Alƙur'ani Allah ya ce an tashe shi cikin mutanen da ba su iya karatu da rubutu ba.
Zan na kawo ka malam wato a Misbah, kan batun Laraba ba su iya rubutu ba. To yanzu shi ka ce da manzo Allah ya zo shi ya kawo rubutu. To manzo Allah kuma shi da kanshi kuma an ce bai rubutu wannan lokacin, ya ya kawo rubutu?
To, ai da baya rubutu yana karatu.
A'a, batun rubutu muke yi yayi. Ka ce batun rubutu ne da ya zo shi ya kawo. A'a, yanzu ban son ka hada shi biyu yanzu ga farko ka batun, a'a, batun rubutu muke yi. To yanzu nake tammanka, da manzo Allah ya zo shi da kace ya zo ya koyar da mutane rubutu, shi da kanshi an ce bai rubutu ba. To in dai A'a, mu sai kan rubutu.
rubutu da karatu. Rubutu da karatu.
Yanzu ba in dai ina kawo ka.
Haɗa maka Rubutu da karatu.
yanzu ina kawo ka. To yanzu malam Misbah, ka ce da manzo Allah ya zo shi ya koya musu rubutu. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ina ya koya rubutun shi? Ina ya koya rubutu? Wa ya koya mishi rubutu?
Allah ne ya koya mishi ta fuskan wahayi na mala'ika Jibril.
A wahayi magana ne, rubutu na ce rubutu.
To, ai mala'ika Jibrilu idan ya zo, mafi yawa annabawa wurin mala'ikan yake zuwa suna koya musu rubutu.
Ina hujja? Ina so ba ni hujja da yanda ya nuna kaman mala'ika Jibril ya zo ya zauna da manzo Allah ya koya mishi rubutu.
To, hujjan da zan baka shine a ƙarar Allah ya ce mishi ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, yayi karatu, kuma dama annabin karatu ne.
A'a, wannan batu, wannan ikra nan verbal ne, verbal ne, verbal ne. Ina neman abin da yake a rubuce. Kaga ka so mazafi. Ba mu kai koyi na baki.
Ka karanta.
Na'am.
Afwan, ai duk abin da aka ce ka karanta, ai ba abin da za ka karanta sai an rubuta.
A'a.
Hello, Mr. Fuad.
No, malam Misbah, ba haka za mu yi ba, ba haka za mu yi ba. Ina hujjan da ya nuna kamar mala'ika ya za zuwa na da manzo Allah ya nuna mishi rubutu, kuma yare Larabci ne rubuta, nuna mishi yadda ake rubutawa. Ina hujjan yake? Ba ka ce kamar ikra shi na ci an nuna mishi rubutu, domin wannan nan verbal ne, amma wannan rubutu, rubutu. Domin yanzu ga kuma kaga inda ka ce manzan Allah shi ya koya musu rubutu, kagan tarihi ya nuna kuma akwai wasu manya-manyan kafurai Lokacin da manzala ya declare annabci, wanda su sun fi ma wasu musulman ma rubutu, su kuma waye koya musu rubutu?
Wala Allah ahlul kitab ne.
Ashe ba manzan Allah da ya zo ya koya, ashe da haka nan ba manzan Allah da ya zo ya koya ma mutane rubutu ba kenan.
Ai duk annabin da ake ba
A to yanzu maganan ka farkon nan ya faɗi kenan, maganan ka farkon ya faɗi.
A bai faɗi ba.
A'a, ka lura, ka lura, ka ce a'a, wanda nake maganan gama a Larabawa ne, su Umayya da su kazanga, they were educated, Larabawa na yi kuma sun yi rubutu. Saidina Umar, Saidina Umar kafin ya musulunta ya yi rubutu, ya yi rubutu, kuma ba almajirin manzon Allah ba ne. Wa ya koya mishi rubutu?
A to ai ban san ya iya rubutu ba.
Da ba zuwa Kibla FM, Kibla FM fa ba zuwa gaya, ba a kira gaya, ba shigowa gaya.
Inda aka rawaito ya iya rubutu.
A'a, a'a, yanzu bari in ga maka wani abu da zaka kare tabbatarwa kaman kahuran Makan sun yi rubutu.
A'a, ka gaya min inda aka rawaito ya iya rubutu musulunci.
Kuma a'a, bari in baka ma wani Zan baka.
Sayyidina Umar.
Eh, ina zuwa, ai na ce maka kahuran Zan kawo ka, ana ce maka kahuran Kana ji?
Da ka kawo misali da shi. A'a, ai ka ambaci Sayyidina Umar, Mr. Fuad.
Na na kawo ka, na kawo ka.
Ka gaya mun inda aka rawaito Ya iya rubutu.
A na kawo ka. Sayyidina Umar akwai takardan da ya rubuta da hannun shi ya ba gwamnoni. Ban so mu je wurin nan, ina so mu yi misali kan wato kahuran Makka, domin Sayyidina Umar ma ka samu wani excuse ka fita ciki. To kahuran Makkan nan da su ba almajiran manzon Allah ba ne, waye koya musu rubutu? Domin abin da yasa na ce maka wannan magana, ka gan wannan kahuran Makan an yi wato yarjejeniya na Hudaybiya da su, sun rubuta ɓangaren su, ɓangaren manzala kuma sun rubuta. To ka gani ya nuna kamar sun nan sun yi rubutu kenan, inda ba su yi rubutu ba, ba za su rubuta wannan agreement, ka gani ko, na Hudaybiyan nan ba, kuma su karanta su fahimci.
Wa ya rubuta?
Both sides.
Wa ya rubuta takardar sulhu?
Hudaybiyan nan both sides, manzon Allah na Shi nake ga maka ma suna da mutanen su, manzon Allah na da nashi.
Wa ya rubuta takardar?
Ka gane ko baka da
Imam Ali ya rubuta takardar.
A'a, shi nake ga maka kaman to shi yasa Imamu Ali ya rubuta, kana gwada kamar yan Makan nan duka ba sa abin da aka rubuta ba kenan.
Kofi aka ba su wata.
A'a, kai yanzu ga kana so ka gwada kamar da Imam Ali rubutan, kuma tarihi ya nuna kamar akwai inda aka rubuta, wato akwai inda aka rubuta Muhammadu Rasulullah. Su yan Makka nan suka ce a goge, a share, ba su yarda da wannan ba. Inda ba su iya karatu ba, a ba su yarda, inda ba su iya karatu ba da rubutu ba, sun gane abin da aka rubuta wurin nan, balanta na su ce a goge, su ba su yarda da wannan ba. Shi yasa na ce maka magana da ka ce wanda manzo Allah ya zo ya kawo, zo nuna rubutu tsakanin Larabawan nan, wannan magana na buge.
Wa ya karanta a cikinsu, Mr. Fuad?
Ga wani kira kan line. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A Na'am, muryan Dr.
Fuadu.
Tawhidi ne, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz. Fatan alkhairi, Doctor.
Ina muku su wannan da sannu da aiki.
Sanni ka da aiki ya kama ka, Malam Misbah. Aiki ya same ka. To, na'am.
Wato, Mr. Fuadu, na ji tattaunawan da kuka yi.
Na'am, Doctor. Na'am.
Wannan bawa Allah ji tsoron Allah, ya sani addinin musulunci ana faɗansa ne da ilimi ba da ra'ayi ba.
Allah akbar.
Addini ba wasa ba ne. In baka da ilimi, kar ka ce za ka yi magana a cikinsa. Wannan nasiha nake wa abokin tattaunawanka.
Eh, Malam Misbah yana ji.
Kar ya faɗi maganan da bai da ilimi a kanta ya ce wai a ra'ayinsa, a ganinsa. Addinin musulunci ba ra'ayi ba ne, ba ganin dama ba ne, hujja ne, dalili ne.
Hujja ne.
Akwai tambayan da nake so in yi masa, ya haƙuri.
Na'am.
Ya ce Annabi Ibrahim, Annabi Ismail ba aike shi wajen annabawa ba, mana so wajen Larabawa, wajen wa ka aike shi?
Wurin Larabawa, na'am.
Eh, wurin wa ya gaya mana?
Eh,
A ilmance kuma. Lala malami zuwa gaya mana Annabi Ismail wurin wa ka aike shi?
Allah ya taimaki dakta, barka da zuwa.
Amin, amin, amin.
Yawwa, sanu, yawwa.
Dakta, barka da shigowa.
Ina jin ka, ina jin ka, yawa dai.
Hello, dakta.
Yana amsa, Doctor ya amsa.
Ka ji tambaya ta? Ka ji tambaya ta?
Na ji tambayar ka, dokta. To ai dakta, kafin ka mun tambaya.
Yawa, nace Annabi Ismail wurin wa ka aike? Wurin wa ka aike shi?
Dakta, Dokta, a bakinka na fara jin Annabi Ismail annabin Maka ne. An aiko shi da Larabawa. Ban taɓa ji ba sai a bakinka. Dokta.
Yawwa, to tunda kai ka ce ba annabin su ba ne.
To kaga kai da Awa, dokta. Na so lokacin in tambaye ka nima kafin ka mun tambaya. Dokta, wane ne ya ce Annabi Ismail a Maka aka aiko shi? Annabin Larabawa ne.
Yawwa, to zan gaya maka. Kafin in gaya maka shine ka yadda da kuskuren ka tunda ka ce a bakina ka taɓa ji. To me yasa tunda a bakina ka taɓa ji kake ƙoƙarin ƙarya sai a bakina?
Ban taɓa ji ba sai a bakinka.
To me yasa kake ƙoƙarin ƙaryatawa ka kawo naka ra'ayin ba tare da ka tambaye ni dalili ba da farko? Har ka ce kai ba
Ba cewa ne ƙarya ba ne, amma ina inkari.
To me yasa kake inkarin?
Saboda a bakinka na taɓa ji kuma baka karanta wani wuri ka ce ga wurin da ka gani ba, dokta.
Me yasa?
Da'awa kai da baki.
To tunda kai ka na ce ba tunda ka inkarin nawa, to kai faɗa mana naka mu ji.
Wuta kuka kawo naka.
Ni dan ga maka dalili na.
To dakta, kai da ka faɗa ai sai ka faɗi ga wurin da ga malamin da ya fara faɗa na tafsiri.
Ni bari gaya maka bari fara To bari in gaya maka. Bari in gaya maka littafai da yawa da malaman da suka faɗa.
Wanda ya ce Annabi Ismail an aiko shi ga
Zai baka.
Shi wajen Larabawa, wajen Larabawa sosai kuwa.
Larabawa.
Sosai kuwa.
Yau wato wane ne ya fara faɗa, dakta?
Na farko Shine ai da to shine ke son gaya maka, akwai Ibnu Ishaka ya ce wajen Larabawa aka aike shi. Ibnu Kasir ya ce wajen Larabawa aka aike shi. Jurhum. Kaji na gaya maka, in kana so kuma in buɗe in karanta maka, kai kuma gaya mun da ka musanta, kai kuma gaya mun wurin wa aka aike shi, kai ma ka faɗa mun mai littafi ɗaya da ya ce ba wurin Laraba aka aike shi ba. Gaya mun littafi ɗaya. Ni na gaya maka, duba Albidaya wan Nihaya da Ibnu Kasir, ka duba ibn tarihi na Ibnu Ishaka, ya ce wajen Laraba, kai kuma kabila ta Jurhum kuma Larabawa ne. Kai kuma gaya mun naka, in ba wajen Laraba wurin aka aike shi, kai ma ka gaya mun littafi in je in duba.
Dakta, dakta, Ni cikin hujjoji na wanda ba wajen Larabawa aka aike shi ba. Da Allah ya ce wa Annabi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim.
Misbahu, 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 Wannan da Allah saurara ka ji, da Allah kar ka kau da mu yadda muke kai.
Dakta.
Ba ina son fahimtan ka ba ne, littafi zaka bani, ba fahimtan ka ba, dan fahimtan ka zaka iya yin kuskure. Kamar yadda ni ma zan iya yin kuskure. Littafi zaka bani, ai littafi na baka ne. Kai ma ba ni littafi, ba wai fahimtan ka nake so ba. In fahimtan ka ne, ni ma yana da tawa. Littafi nake so ka bani, ai kai ma ka ce in gaya maka littafi da wanda ya faɗa. Na gaya maka, kai ma gaya mini.
Gaskiya ne.
Amma ba ka jawo aya ka faɗi fahimtar ka ba. In fahimtar ka ne, ni ma yana da wata fahimtar. A littafi nake so.
To, dakta, aya ce fahimta ta?
Da ya ce Annabi Ismail Eh?
Aya ita ce fahimta ta?
Fahimtar ka ne mana. Fahimta ba fassarar ka zaka bani ba.
Aya ce fahimta ta ko kuwa fassara aya ce fahimta ta? Aya fa ta Alƙur'ani na janyo.
Fassarar aya ce fahimtar ka.
Dokta, ka ce fahimta ta.
Ba ma ja ba kai ba muna ba ina musun aya bace, fassaran ka ne nake ja a kai. Nace ka bani malami wanda ya faɗa saboda gwargwadon wannan ayan ma da ka jawo ya ce shi ba wajen Laraba ka ke shi ba, littafi nake so, ba fassara fahimtar ka ba.
Daya.
Aya gaskiya ce, ba na ja.
Abin da ya sa Duk ni na san, to abin da ya sa Ɗabari ya ce ummiyina ɗin nan mutanen da ba su iya karatu da rubutu ba.
Larabawa nawa ne ba su iya karatu da rubutu? Ai manzo Allah shi ma ana ce masa ummi shi kansa. Shi kansa Qur'ani ya kira manzo Allah ummi.
To ashe kaga kuwa tun da ummi an ce wanda ba su iya karatu da rubutu ba, wanda aka aiko musu annabi, ai sun iya karatu da rubutu, ai dole ya koya musu.
Ba wannan muke magana ba, kada kau da mu. Ai da kai kika ce magana ummi, nace annabi ma ana ce masa ummi, dan an ce masa ummi sai zama ba balarabe ba. Ai muna magana ne fa kace ba aiki manzo Allah Annabi Ismail wajen Laraba, nace wurin aka aike su, na baka littafi. Yanzu kuma kana so ka fita ka magana ka koma kan karatu da rubutu. Ai manzo Allah ma daga cikin su ummi ne.
Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, dokta, ƙarshen aya.
To me fasaran? To me fasaran wannan? Me fasaran?
Kafin zuwan annabi suna cikin bata mabayyani.
To da an ce suna kan shari'a ne? Magana muke yi cewa wurin wa aka aike su, da an ce suna kan shari'a ne?
Waɗanda aka aiko wa annabi ba sa kan shari'a?
Wai kafin zuwan manzo Allah
Dokta,
ba su kan shari'a. Eh, ba su kan shari'a.
Waɗanda aka aiko annabi wajen to sun ƙaryata annabin kenan?
A'a, haba, suna kan bata ne aka aiko musu annabi. Da Allah karka mai da mu baya, da Allah kai magana ta ilimi.
To tunda suna kan bata kenan babu annabin ko? Ko shi annabin da aka aiko musu bai shiryar da su ba.
Yanzu babu duba nace ba yanzu na da Allah saurara ka ji. Yanzu babu annabi ne, ce manzo Allah shine annabi, yanzu babu batattu. Yanzu babu batattu a duniya. Me yasa kake magana ba ilimi ne?
Akwai maguzawa, akwai maguzawa, maguzawa sako bai je musu ba.
Yanzu batattu nawa ne? Yanzu kafirai nawa ne? To To ba annabi ne, to ba annabi ne yanzu?
FM, Kibla FM.
Yanzu ba annabi ne? Me yasa kake magana ba ilimi?
Sako bai je wa maguzawa ba, dokta.
To su ma wancan din saƙon bai je musu ba, kuma an aiko annabin.
Ok, kenan yanzu mutanen Makka saƙon bai je musu ba.
Yanzu yanzu kar ka fitar da mu. Na ce ba kar ka fitar da mu yanzu, ba mu littafi kamar yadda na baka littafi. Yanzu kana faɗa mana ra'ayinka ne, ba mu littafin da ya ce annabi Ismail ba wajen Laraba ka shi ba.
To ai na faɗa maka, ni ma na faɗa maka ga wanda ya ce ƙarƙashin aya.
Ya ce me? Ya ce me? Ya ce me?
Dokta, ya ce ba Ya ce annabin mutanen Makan ba a aika musu annabi ba.
A'a, ya ce me? Ba aika musu annabi ba nake tambayanka. Ya ce annabi Ismail ba annabin Laraba ba ne, haka dabarin ya faɗa? Haka ya faɗa maka?
In aka ce ba aika annabi ba, ai shikenan annabi Ismail, tunda idan aka ce dokta ba aiko malami ba, kaga ba za a shikenan an kora kowa, dokta.
Shi dabarin. A a a a a a kai kai Kai, an kora kowa?
Ba sai an ce ba aiko na ba.
Duba kai.
Dokta.
Annabi duba duba kai. Kace annabi Hudu, annabi duba annabi Hudu wurin aka aike shi? Annabi Salihu wurin aka aike shi? Wurin Larabawa ma annabawa nawa ne?
Wurin wa aka
Nace ba kai, annabawa ma cikin Larabawa nawa ne?
Allah ya ce mana wa ila adin akahum hudan.
Ga mun adadin su. To Adawa din nace ba su waye su, wani kabila ne Adawa?
Adawa Larabawa ne.
Wani kabila ne Adawa? Oh. To Samudawa fa, su kuma su ma fa?
Wa ila samuda akahum salihan.
Allah da Allah Misbahu Misbahu Misbahu, Misbahu, kana magana babu ilimi.
Su samudawa Larabawa ne, dokta.
Don Allah ka ji tsoron Allah.
Dokta, samudawa Larabawa ne.
Addinin musulunci ba wasa bane.
Adawa Larabawa ne.
Nace ba kana magana babu ilimi, don Allah ka hakura.
Kibla FM.
Allah, kana magana babu ilimi, ka daina sa bakin ka cikin addini.
To dokta, kai da kake yi da ilimi. Kai da kake yi da ilimi, na ce maka ga wanda ni ma ga hujjata.
Na baka littafi.
Kuma hujjan nan ka ce a yi da ilimi, ayan Ƙur'ani ne.
Yanzu duba, na ce ba ga littafi na baka. Kana ji ko?
Ka ce in faɗa, na ce ga wanda ya ce ummiyi ne.
Na ce ba ga littafi ga littafi na baka.
Ummiyai ne.
Ga littafi na baka. Kana ji ko?
Ni ma na faɗa maka littafi, dokta.
Kai ma ba ni littafi.
Ni ma na faɗa maka littafi, na ce ka duba ɗabari, haka ya ce.
Wani littafi ne? Wani ai littafin Abin da ka faɗa bai cikin littafin. To karanto mini a littafin inda yana cikin littafin, karanto gurin.
Huwa allazi ba'atha fil ummiyin, na ce maka.
Karanto. A'a, kai ba ayan ba, ba ayan ba, ayan na da gaskiya ne.
Rasulan minhum.
Duba, ba ayar ba, aya na da gaskiya ne. A littafin da ya fassara cewa Annabi Ismail ba aike shi wajen Laraba bane. In ke so karanto mu a littafin.
An ai dama ni ban ce maka annabi Ismail, na ce maka an ce ba a aiko annabi ba a wurin.
Ba ayar ba, aya na da gaskiya ne.
Mutane ne ummiyai. In aka ce ba aiko annabi ba, sai an kama sunan wani ba.
Ba aiko kowa ba. Ba aiko kowa ba.
Dokta, ba sai an kama sunan wani ba.
Ba aiko kowa ba. Ba aiko kowa ba.
Eh?
A nace ba, kace ba aiko kowa ba.
Ba aiko annabi ba a Maka. Eh, a Makan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace ba, to yanzu na baka littafi, nace ba, ka duba Isiyaka ya ce an aiko.
Dokta.
Ka gane? Isiyaka ya ce an aiko. Kai kuma ka gaya mu inda aka ce ba aiko ba.
A Maka.
Kawo littafi.
Ah, to ai tunda na ce maka Ɗabari ya ce wannan fi huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, doctor.
To yanzu duba, bari in karanta maka littafi. Duba, kana duba, Duba, kana magana da jahilci, ka tsayan karanta maka ji. Warawa anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, yace awwalu man futqa lisanuhu bil arabiyya al bayyina Isma'il. Manzo ce farkon wadda harcen sa ya buɗe da larabci original, ba pidgin ba, manzo ce Isma'il. Yace kuma wa huwa ibnu arba ashara ta sana, a lokacin yana da shekara 14, domin ma'aifiyarsa ta zo da shi gurin yana jariri, har wajen neman ruwa ne ma rijiyar Zamzam aka same ta. Da ya tashi a wurin ya kai shekara 14, a lokacin manzo Allah ce ya kure da harshen larabci, har ma ana ce masa Abul Arabi. Yace fa kana Isma'ilu awwalu da Allah da Allah ka barin karanta mana, dakata in karanta, da Allah ka barin karanta kafin ka musanta, sa'annan kai ma yin saurare ka.
Dokta, shi annabi Isma'il balarabe ne?
Manzo Allah yace mai littafi yace fa kana Isma'ilu awwala man takallama bil arabiyya al fasiha. Annabi Ismail shine farkon wanda ya magana da larabci wanda yake grammatical, wato wanda yake da nahau ta fasaha.
Da haka ma ce albaliga. Wa kana qad ta'allama hamil al-arabi al-ariba. Annabi Ismail ɗin nan ya koyi wannan yare ne wajen Larabawan da aka samu suka same da shi da ma'aifiyarsa. Alladhina nazalu indahum bi Makkata. Waɗanda Larabawa ne sun zo sun sauka ne a wannan gurin har Makka ta zama gari, da wurin babu gari. Sakamakon wannan ruwan suka zo suka sauka waɗannan Larabawa a wurin a Makka, ya ce bi Makkata. Min Jurhum, ita ce kabila ta Jurhum, sai za ake ce ma ake shi wurinsa. Wal Amalika wa ahlul Yaman, da mutane duk sun zauna a wurin. Min al-umami al-mutaqaddimin.
Kabila ta me? Kabila ta me?
Amalik, Amalik, al-Amalik Larabawa ne, Jurhum Larabawa ne, kamar yadda Quraishu Larabawa ne, Tamim Larabawa ne. Larabawa ne ke kabilu haula haula, kamar yadda muna akwai Hausawan Katsina, akwai Hausawan Kano, akwai Hausawan Bauchi, dan ka gane. Saboda haka nan ni yanzu na ce maka an aiki Annabi Ismail zuwa Makka, ga littafi na karanta maka Ishaka, ga kuma bayanin da ga abin da manzo Allah ya faɗa, kuma hadisi ne ingantacce.
Dokta, ka yi haƙuri, wannan littafi da
ka bari in gama mana kafin ka karanta, ka ga muka karyata.
Dakta, kamar so shi mai magana.
Ka bari in gama.
Dakta, ba za ka bari in yi magana ba.
Wannan hadisi ingantacce ne.
Dakta, Dakta.
Wannan hadisi ka bari in na gama da ka yi magana ai.
Dakta, ba za ka bari in yi magana ba.
Dakta. Dakta.
To na barka, yi magana, yi magana. Bari me muke so ka je ba na barka, yi magana.
Dokta, ka ga wannan littafin da ka karanta mun ruwaya ce. Tarihi ne,
Ruwaya ta wa? Ban karanta ma hadisin manzo Allah ba. Na karanta maka hadisin manzo Allah. Na karanta maka hadisin manzo Allah, ce maka har ce maka wanda ya rawaito Jami'us Sagir.
Sai shine na ce maka Hadisin manzon Allah ne, sai an duba isnadin shin ingantacce ne, dokta.
A Jami'us Sagir yake. Duba.
Zan duba.
To duba. Duba.
Zan duba.
Wannan Imamu Suyuti ya inganta shi. Da Allah saurara da Allah. Na ce ba Imamu Suyuti ya inganta shi, Albani ya inganta shi. Ka kai ka kawo da ya raunana shi kafin kai magana isnadi, don kana magana da abin da baka sani ba. Ga mu kawo mu da ya raunana shi kai, tunda na ga maka wanda suka inganta shi. Imamu Suyuti ya inganta, Albani ma dan zamani ya inganta, Hatim ya inganta, kai kawo mu da ya raunana shi. Ka ce wai isnadi, kai ka ma san isnadin da kake magana.
To ai ni na ce maka dama ban taba ji ba. An ce annabin
To yanzu na gaya maka, idan da baka taba ji ba yanzu an gaya maka.
Yawwa, ka kawo In Allah to Dakta, ka yi haƙuri, Ka bi ni bashi.
abin da duk baka taba ji ba sai ka karyata. nace ba abin da baka taba ji ba ka'ida sai ka karyata. Nace ba.
A'a, ni ban ce maka na karyata ba, inkari na ce maka ina yi.
Wai na inkari ne, dakta.
Wai daidai ne abin da baka sani ba kai inkarin sa. Manzo Allah ya ce idan Yahudawa ma suka gaya muku, suka ba ku labari, ya ce kar ku karyata, kar ku gaskiya, kun yi bincike. Dan me zaka fara inkari kai? Me yasa ka fara inkari? Ilimi ne
wannan. To ba dole in inkari ba, dakta, tunda ban taba ji ba.
A wai ka ce baka taba ji ba, ka sani ba.
Duk abin da ka taba ji kai inkari, lalle ya nuna kai baka da ilimi.
To kawai sai in yadda, dokta,
dan dokta ya haƙuri, ya haƙuri. Dakta, wai
in ba ka ya faɗa sai in ce na yadda saboda dokta ne ya faɗa.
A wai ka ce baka sani ba.
Wai ko ba ni na faɗa ba, ko ba ni na faɗa ba, ko ni ya faɗa ba kai bincike kai inkari, ko ba ni ba sai kai inkari, ilimi ne wannan?
To ai na san ina da akasin haka.
Ka san me?
Ina da ilimin akasin haka. Wala Allah,
kawo littafi, kawo littafi a akasin hakan. Na ce ba, ai ni na baka littafi, kai kawo ilimi akasin hakan, kawo littafi akasin hakan. Bai faɗi littafin ka akasin hakan.
Wuta.
Dokta, wannan ayar ɗaya da na kawo maka ya kamata ita ma ka kalla, cikin littafi na ɗauko maka. Littafin nan kuma sunan shi Alƙur'ani.
A littafi kuma sunansa Alƙur'ani?
Littafin da na karanta ma wannan ayar Kai kuma Karanta mun wancan cikin hadisi ne ka karanta mu.
Bakon ka ya fara rikicewa. Bakon ka ya fara rikicewa. To kai Qur'ani nace ba, wa ya fassara?
Ko?
Wa ya fassara Qur'ani? Wa ya fassara?
Yawwa, na ce maka ga wanda ya ce an aiko su cikin ummiyai ba su iya karatu da rubutu ba. Kafin
Wannan ba ba ma ja cikin ummiyai aka aike shi ba, ma ja ba kai, ba ma ja cikin ummiyai aka aike shi ba. In ce da an aiko shi cikin ummiyai din, in ce aiko cikin ummiyai din, to ba shi muke ja ba. Waye ce ba annabi Larabawa ba ne? Shi muke ja. Ai mun yi cikin ummiyai aka haife shi ma ummiyi ne.
Wuta, wai waye faɗi haka nan?
Waye faɗi haka?
Ni waye cewa?
Waye faɗi haka?
Waye ce me kace, dokta?
Waye ce tunda ake shi wajen ummiye ne? Cewa na ce ba, tunda kace an aike shi wajen ummiye ne kamar da Qur'ani ya faɗa, na ce annabi ma ummiyi ne, shi ma bai karatu da rubutu. Sai ce kuma waye ce ba aike shi wajen Larabawa ba? Ka kawo littafi. Ni na baka littafi, kawo littafin ka kai ba.
To ai lokacin da ya zo a Makan da kake magana, dokta, ai babu mutanen ko?
An gaya maka ai daga baya wurin ya zama gari tun yana shekara 14.
Shi Annabi Ismail.
Kuma ba aiko mutum sai ya shekara 40. Ai shekara 14 ya lokacin wuri ya zama gari har ya koyi larabci. A wurin ma ya aure a yi fafa 'ya'ya 12. Sai da ya bar shekara
Ok, ashe ba Balarabe bane, koyan larabci yayi.
lokacin Eh, koya yayi.
Dokta.
Sai yaya koya yi? Koyan laifi ne?
Ok, to ashe ba Balarabe bane.
Koyan laifi ne?
To kenan ayoyin da suke cewa ba a aiko mutum sai da mai yaren mutanen. Ashe shi ba Balarabe bane.
Da an ce maka asalinsa Laraba, da an ce maka asalinsa Balarabe ne, koya yayi. Ko ba a koya?
Ok. To ashe dai ayoyin da suka ce babu wani annabi Balarabe, ashe gaskiya ne, shi ba Balarabe bane, koyan larabci yayi.
A wurin ya tashi.
Kibla FM.
Kai, wato tattauna da jahili yana da wahala. Tattauna da jahili yana da wahala.
Kai haƙuri, ya
Kai da aka ce maka larabci yana shekara 14, na kawo maka hadisin manzon Allah.
haƙuri, Dakta. Ka yi haƙuri da jahilcin mu. Kai mai ilimi sai ka ilmantar da mu.
Hadisin manzon Allah na kawo maka, kace ka yarda da shi, kuma yanzu ka zo ka sake ka zo kana dabur dabur.
Kai ka ce tsaya ka ji, Dokta. Ka tsaya ka ji.
Na ce ba yanzu ba mu littafi.
Ruwaya.
Yanzu kai, yanzu ba mu littafi kawai, yanzu ba mu littafi. Yanzu ba mu littafi. Kawai yanzu mu daina kawo littafi. Tunda dai kai yanzu ka
Kibla FM. Kibla FM.
Ba Alƙur'ani na karanta ba, shi ba littafi bane.
nuna baka sani ba, baka yarda baka sani, kawo littafi. Wanne?
Shi Alƙur'ani ayan da na karanta ba littafi bane.
Mene? Aya gaskiya ne, fassaran ka ƙarya ne.
Alƙur'ani ba littafi bane.
Aya gaskiya ne, fassaran ka ƙarya ne. Aya gaskiya ne, fassaran ka ƙarya ne. Kawo mu magabacin ka. In baka da ilimi, in baka da ilimi yau dan saita ka.
Me ya ƙaryata fassara ta? Me ya ƙaryata fassara ta?
Saboda ba kawo littafi ba. Kawo littafi. Kawo littafi.
Yanzu dole dokta duk wanda ya fassara aya in ba littafi ƙarya ne.
Kawo littafi.
Ayan Dokta, duk wanda zai fassara aya sai ya kawo littafi ayan Qur'ani.
Sai ya kawo littafi. Sai ya kawo. Me yasa kai tafsiri? Me yasa kai tafsirai? Eh, sai ya kawo littafi. In ana ja in ja sai ya in ana ja in ja sai ya kawo littafi. In ana ja in ja haka ne. In ana ja in ja sai an kawo littafi.
To ai wannan ni ban san abin ja in ja ba tunda ba a ambaci sunan wani a
Inda ba ja in ja ne tukuna. Ai yanzu ja in ja muke da kai.
A ja in ja ke yi ba shi ake yi.
Ai in ba ja in ja ba ya ce kawo littafi, amma ja in ja ake yi, ka kawo littafi.
Gaskiya ne.
Ba ra'ayinka nake so ba, ba na son fassaranka, kar ka ɗauki na kawo littafi na magabaci. Ai ja in ja muke yanzu.
Aiki ya zo.
Abin da zai raba mu da kai littafi. Kar ka ɗauki fassara na, ba zan ɗauki naka ba, kawo littafi.
Wai in kawo littafi wane kai yanzu ba ka kawo ka karanta ruwaya ba, ka ce Annabi Isma'il a maka aka an aiko shi ga Larabawa, kuma yanzu ka ce shi ba Balarabe ba ne.
In baka san ka'idan in baka san ka'idan debate ba. Eh, to kai ma karanto min. Kai ma karanto min. Kai ma karanto. kai ma karanto. Duba maka ce kawo littafi yanzu. Magana shi ba Balarabe ba, to ai yanzu ga na karanta maka.
Shi yasa ka ce ba Balarabe ba ne.
Manzo Allah ce akwai larabci kuma ya iya. Shi ne ma yafi kowa fasaha.
To kuma ba Balarabe ba ne aka aiko shi ga Larabawa.
Manzo Allah da hikiman Allah ya fi kowa ma fasaha a Larabawan.
Shi ma wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi ne kenan kamar sayyidina Rasulullahi.
Kibla FM.
Ba iya kabila shi aka aiko shi ba kenan.
Jagob, Jagob, Jagob. Kuma yanzu ka fita inda muke, ka shiga wani maudu'i kenan mu bar wannan, ka kasa kawo littafi.
Dakta. A to ai
Yanzu ka kasa kawo littafi, yanzu kana so mu bar wannan maudu'in kenan.
wa ila Madiyana akahum Shu'aiban wa ila Samud akahum Salihan wa ila Adi akahum Hudan.
Yanzu kuma ka fita kenan. Mr. Fadu.
Malam malam
To shi ma Annabi Ismail kai yanzu dakta ka ce ba annabi.
Mr. Fadu, Mr. Fadu, Mr.
Na'am.
Fadu, Allah ga nasiha zuwa gare ka.
Dokta, dokta.
Mr. Fadu, ga nasiha zuwa gare ka.
Muna jin ka.
Don Allah inda aka kawo shafin ka maga wanda zai magana addini ka riƙa kawo malamai. Don Allah ka daina ɗebo jahilai. Don Allah. Don Allah zai tambaye ka.
Ayi haƙuri dakta, ayi haƙuri, ayi haƙuri.
Don Allah, Allah zai tambaye ka.
Ayi ayi haƙuri dakta, ayi haƙuri.
Don Allah Mr. Fadu ka riƙa ɗebo masu ilimi.
To dakta, dakta in dai jahilci ne ni gani ni a gani na kai ne jahili gaskiya
Ka daina ɗebo jahilai.
Eh, da a saya a saya
dakta ka yi
Da na kawo ma littafi.
wuri. A saya wuri, a saya wuri don Allah.
Da na kawo ma littafi. Da na kawo ma littafi.
Dakta ayi haƙuri, ayi haƙuri.
Kai kawo
Kari shirin ya saya nan. Na so a watsa ƙwaƙwalwa da haƙuri. Amma kalmomin ya so mazafi haka shi ga kaman tattaunawan shi je masu sauraro ba su samun abin da ya kamata su samu. A yi haƙuri, a yi haƙuri da kalmomi don Allah.
Ya san isnadi?
A yi haƙuri da kalmomi.
Dokta sai ka ce mun jahili.
Yana so yana so ya raunana hadisin ma da ka.
Dakta, ga mutane da yawa wai gama dakta ya haƙuri.
Da ka bai ke so ya raunana hadisin saboda son zuciya. Shi ne na ce masa Imamu Suyuti ma
To ai
Dakta.
ya inganta, Albani ma ya inganta.
Ka yi tika ka yi warwara.
Na baka littafi.
Dakta.
Kuma ran nan ka ce Balarabe yau ka ce ba Balarabe ba ne.
Ko ba baka ba, kai kawo littafi.
Dokta kana ta magana a kawo littafi a kawo littafi ayoyin Qur'ani sun
To kasance to duba duba a nan kake so ka makale? A nan kake so ka makale?
Za mu
sun rusa wannan
Kake so ka makale?
za mu sallama, za mu Na.
ruwayan ko ba komai tunda ayoyin Qur'ani da yawa dakta sai an tafi wani kawo littafi.
Kai ne kace duba. A a a a a a a a ba sai an tafi kawo littafi ba. Kowane jahili kenan sai aya fassara ta da ra'ayinsa.
Ai in ayoyin Qur'ani suka rusa ruwaya ba buƙatar ka tafi kana neman kana wahalar da kanka kana ɗebo ruwayoyi.
Kowane jahili nace ba kenan ba sai an kawo littafi ba. Yanzu kai a ra'ayinka ko a ra'ayinka fa bai hujja zai karanta ya fassara mana Qur'ani mai yadda ko kowa ya fassara Qur'ani mai yadda ko kowa ba sai an kawo littafi ba.
A ban A
A a a to ba mu taba jin wannan ba sai a bakin ka yau, Malam Misbahu. Tab Wato ba sai an kawo littafi ba.
To dakta, saboda Allah, saboda Allah, kai ka sani, ka fi ni sani cewar ba a aiko annabi sai mai yaren mutane, ɗan ƙabilarsu.
Kowa ya fassara yadda ya ga dama. Malam Misbahu, wai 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 wai
Kuma yanzu ka ce shi ba ƙabilarsu ba ne, Ba balarabe ba ne.
To duba, shin ba nace ba duba. To, saurara, saurara ka ji.
Sannan kuma ka ce Kuma ka ce ga Larabawa aka aiko shi.
Saurara.
To ya za ka haɗa mana irin wannan maganganun, dakta, saboda Allah da annabi?
To kai inda kace ba Mr. Fadu, Mr.
Muna jin ka.
Fadu.
Muna jin ka.
Ce ya dakata da Allah, yana so ya hargitsa zancen.
Bismillah.
Ya wutar da hankalin mutane yana amfani da safsata.
To haɗa mun, dakta. Haɗa mun dan Allah.
Wai ka hada mishi dan Allah.
Ce maka nayi.
To dakta, kai dai kake yin safsada gaskiya.
Ce maka nayi.
Kai
Na'am.
To saurare ni mana.
kake yin safsada.
Ya yi haƙuri, ya yi magana da da Allah.
To yanzu ba ka saurare ni ba.
Hmm?
Na'am.
Ka saurare ni in gama.
Bismillah.
Abin da yake ƙoƙari ya ce Abin da yake ƙoƙari ya ce Annabi Ismail babansa Annabi Ibrahim ne.
To ina sauraron ka, dakta.
Annabi Ibrahim kuma ba Balarabe ba ne. Na ce masa an yadda a haka. Amma tun yana jariri aka kawo shi gurin nan Makka, har aka samu ruwan Zamzam. Yana Makka ya kawo jariri da ma'aifiyarsa da shi, wadda suka yi mu'amala da shi a wurin Larabawa ne, Larabawan Jurhum. Yau ko kai aka kai ka Amerika kana jariri zaka ji Turanci. Yau ko aka kai ka Ingila kana jariri zaka ji Turanci. Ya tashi a wurin ba wani yaren da ake sai Larabci.
Amma dai ni ba bature ba ne. Dakta, idan aka kai ni America yanzu Bahaushe ne ni, amma ina jin
Yanzu ba za ka gaya mun ba. Ba za ka ba za ka gama ba. In kai ba za ka karu ba.
Da bari gyara, bari sauƙi.
In kai ba za ka karu ba, masu sauraro za su karu tunda kai ka sa takabburanci.
Bar dakta sauke haƙuri. Sauke.
In kai ba za ka karu ba,
Sauke. Bismillah.
Ina sauraron ka, dakta.
Malam Mr. Fadu, idan ina magana ya daina yanke ni.
Ai ka duka takaitawa, dakta.
Eh,
Ka duka takaita.
Kana ji ko? Idan ina magana ya daina yanke ni.
Bismillah. Yi magana, dakta.
Na bashi yayi maganarsa.
Na'am.
Mr. Fadu, abin da nake cewa ba, Annabi Ibrahim ya ɗauko Hajara ya kawo ta Makka ya ajiye.
Na'am. Na'am.
Ina so in baka tarihi, in ba da tarihin ne full.
Na'am.
Da ya kawo ta sai ta ce masa, "Ah, za ka ajiye mu da wurin ba kowa, Allah ne umurce ka?" Ya ce mata Allah ne. Ta ce to ta san Allah ba zai tozarta su ba. Ya bata a wurin da ita da ɗanta Annabi Ismail. Dalilin wannan ruwan Zamzam da aka samu, sai Larabawa waɗanda suke ɗaukan kasuwanci daga Yaman su tafi Sham, sai suka ga tsuntsu suna zaga wannan gurin. Da a Arfa suke zama. Sai suka tsuntsu suna zaga wannan, suka ce to duk inda ga tsuntsu yana shawagi to akwai ruwa. Suna zuwa suka tarar da Hajara da ɗanta Ismail, suka tarar da ruwan Zamzam. Sai suka nemi izini ta ba su izini su zo su zauna a guri. Ta ce to ba za ta ba su izini sai ta tambayi mijinta Annabi Ibrahim, sai ya zo. Lokacin da Annabi Ibrahim ya zo, dama yakan kawo mata ziyara daga lokaci zuwa lokaci. Da ya zo ta ce ga waɗansu Larabawa suna zaune a Arfa, sun nemi izini su zo su zauna jikin wannan ruwan, in ka yarda. Ya ce a musu izini su zauna. Shikenan suka zo suka zauna. Zaman su gurin, wannan ya zo, wannan ya zo, shine Makka ta zama gari. Annabi Ismail ya tashi a cikinsu, ya tashi da yaransu. Manzala ce da ya kai shekara 14, duk cikin gurin ba mai iya larabci na fasaha irin na Qur'ani sai shi. Bayan ya girma ya balaga, sai aka aiko shi zuwa ga waɗannan mutane Larabawa. Shine Allah ya faɗa cikin suratu Maryam, ya ce wa zkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya. A cikin suratu Maryam Allah ya ce ya manzo Allah ka ambaci Annabi Ismail a wannan littafi na Alqur'ani, innahu kana sadiqal wa'adi, ya zama mai cika alƙawari, wa kana rasulan, ya zama manzo ne, nabiyan annabi, zuwa ga wurin wa inda ya tashi, ba wani guri ya tashi ba. Yanzu Allah akwai mai ilimin da har ma dai ko kwantan cewa Annabi Ismail balarabe ne ko ba ko da balaga littafai don su tabbatar, hatta ƴan shi abin da suka tabbatar kenan, kowa ya tabbatar da wannan, babu ja a wurin ya tashi. To kuma sai mutum ya zo ya makale ya ce wai ba balarabe ba, ba balarabe ba ne. Na bashi bayani wanda hankalinsa ma dai kama. Na ce in kai kana jariri ka ɗauki ɗanka kai shi Amerika, zai tashi da Amerikanci. Ka kai shi Ingila, zai tashi da yaren Turanci irin na Ingila. Ka kawo mutum Bahaushe cikin nan, zai tashi da Hausa. Ko ba haka ba ne? Yaran mu nawa aka sata aka kai su wajen Inyamurai, Inyamurai su ji suke ji ba sa jin Hausa. Wasu ma an sace shekara 7, shekara 8. Da Allah wani abu ya ma saba ma hankali balle ya saba ma nasi. To da na ce maka ga littafi, abin da Isa ya faɗa kenan, mai Albidaya haka ya faɗa, Ibn Hisham haka ya faɗa, malaman manzo Allah ma haka ya faɗa. Sai ka ce ba haka ba ne, kai kana inkari. Sai muka ce to kawo littafi kai ma. Littafin nan shi zai raba mana faisal, shi zai raba, ka ajiye naka in ajiye nawa, tunda ne ya kawo maka littafi ba da ka na faɗa ba. Amma ka karanto aya kai fassara irin taka, wa zai yadda? Tunda wuri ne na ana debate ko ana tattaunawa. Sai ka kawo littafi mu ga fassara nan da kai haka malamai magabata irin fassaran ka suka yi. Kaga wannan shine adalci.
To amma ka ɗauka cewa ka jawo aya, ka jawo aya, aya gaskiya ne, amma ban yarda da tafsirin ka ba. Magana da muke kenan. Kar ka ce a ana maganan aya kana a'a, aya gaskiya ce babu ja, amma tafsirin ka ne ban yarda da shi ba saboda ya saba ma tafsirin magabata. In ka ce bai saba ba, kawo littafi ka karanta. Masu sauraro duk duniya tana ji. Amma kar ka ce za ka fassara min Qur'ani da ra'ayinka. Ni abin da na karanta a littafi ka sa in bashi. Ba kai mun adalci ba, ba kai masu sauraro adalci ba, kai ba kai wa kanka adalci ba. In ka ce ra'ayinka da mu ɗauka, ba a bautar da mu da bin ra'ayinka ba, ba a bautar da mu ba, kamar yadda ba a bautar da mutane da bin ra'ayina ba. Iyaka ƙarfin dalili na shi dai sa mutane mai su ɗauki magana ta. To da haka na yanzu Mr. Fuadu takurun kus yanzu don Allah kar ya ce kuma ya kawo littafin da aka ce Annabi Ismail ba a aike shi wajen Larabawa ba, sai mu wuce mu je gaba. Shikenan, don Allah ban son wani magana bayan wannan, don masu sauraro a hutar da su.
Salamu alaikum, Malam Misbah, bismillah. Salam Malam Misbah. Ah, kamar ya je doko littafin ya kawo ni, doctor. Ba shi ya je doko littafin.
Bari mu jira shi. Inda mai wani tambaya yayi. Inda mai wani tambaya Mr. Fuadu kafin ya dawo. Muna jiran sa.
Ya kamata
ya ɗauko littafi, ai dama muna son da a littafi, muna so Allah ya sa ɗauko littafi.
Eh, ka littafin nan.
Allah ya sa ɗauko littafin.
Ya je doko littafin, domin ya ka littafin.
Yawwa, to yana da kyau.
Sha gan kamar ga inda ya fito da maganan. Ya gaskiya yana da muhimmanci ƙwarai.
Ga inda ya fito magana sai karanta mana mu ji.
Domin inda yawa kana so wani ya sake fahimtar shi kama naka, ba da ba ka faɗi da baki kawai baka ba shi wani littafi ba.
Da ka.
A zai wuya.
Ba sai ka kawo littafi. Sai ka kawo littafi. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, hujja muke nema, sai ya kawo littafi.
Gaskiya ne.
Yawwa. Kamar da ni hadisi na karanta masa kuma ingantacce ne, wanda ya rawaito shine Ali ibn Abi Talib. Shugaba na Ahlul Bait, shi ya rawaito, kuma yana cikin littafin Jami'us Sagiri, kuma hadisi ingantacce ne, sahihi ne.
Mun kira shi yanzu nan.
Manzo Allah ya ce wanda manzo Allah ya ce wanda ya fara magana da Larabci fusa, grammatical Arabic, shine Annabi Ismail, yana da shekara 14. To tunda kai ka ce ba Balarabe bane, bai iya Larabci ba, to sai ka karyata manzon Allah. Sai ka karyata shi.
Malam Misbah, gashi nan kamar ya zo da littafin nan yanzu ya kawo. Malam Misbah, sanda dawowa.
Yo, Mr. Pat.
Na'am, bismillah, Doctor, wai in ka zo da littafin nan ka buɗe. Bismillah.
In buɗe littafi akan me? Me yake so in kawo maka?
Allah, Malam Misbah. Ya Allah.
Ni na fita, doctor, na yi ta magana, na yi ta magana, ka sa ni mood.
A a a a. Wai ka buɗe littafin ya kare nashi, na'am.
Bari maimaita masa. Bari maimaita masa, kila bai ji ba.
Na'am.
Abin da yake cewa Malam Misbahu.
Maimaita mun, wallahi ban ji ba, doctor, ban ji abin da kace ba.
To, na ce ba, na kawo maka hadisin manzon Allah. Wadda Imam Suyuti ya rawaito a cikin Jami'us Sagiri. Wadda ya rawaito shine Ali bin Abi Talib daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wadda ya fara magana da Larabci, grammatical Arabic, wadda yake da fusa, ba pidgin Arabic ba. Larabci irin na Qur'ani, yace Annabi Isma'ila ne lokacin da ya kai shekara 14 a duniya. Wannan hadisi kuma ingantacce ne. To kaga ka je kana magana cewa Balarabe ne ko ba Balarabe ba, kaga wannan kwata-kwata bai taso ba. Ba shine ainihin abin ja'in ja ba.
A'a, doctor.
Tunda dai manzo Allah ce ya iya To dakatan karisa.
bai taso ba. Doctor, hello.
A'a, barin karisa.
Kafin ka ce In buɗe littafi in kawo maka, tsaya, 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 doctor, na ji ai.
barin karisa. To, na tsaya.
Kafin ka ce in buɗe littafi in kawo maka, na tambaye ka Annabi Ibrahim wane yare ne?
To. Mun ji, to sai me? Sai
Hello, doctor, kana ji na?
Yanzu kana son gaya maka yaren Annabi Ibrahim?
Wane yare ne?
To kana son gaya maka, in na gaya maka za mu ci gaba?
Eh, gaya mu. Eh, in ka gaya
Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ana dangana shi da cewa yaren da yake Iraki, don a can aka haife shi, yaren Kurdawa. Waɗansu kuma malaman tarihi suka ce ba Turki ne, da yaren Turki yake tashi. Haka ne? To na baka amsa, to mu je gaba kuma. To mu je gaba.
Yawwa, to shi ɗan shi Annabi Ismail fa.
Annabi Ismail shi ya tashi a Makka, ya ji Larabci. To sai me?
Wane yare ne? Ba wai ya ji Larabci ba, wane yare ne?
Larabci. Larabci, kamar da manzo Allah ya faɗa. Wannan kuma Yana ji baya ji ba shine damuwar mu ba. Babansa dai ya kawo shi yana jinjiri kuma kowa Allah saurara mana.
To dokta ko dokta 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 ya haƙuri.
Ka mun tambaya ne, ka bari clarify mana, ka bari mana.
Dokta, Allah muke tsaya ka ji dokta.
To ka saurara, ai tambaya kai min ko ba tambaya ka mun ba?
Mu sa Allah gaba.
Ai tambaya ka mun.
Mu sa Allah gaba, dokta.
A'a.
Abin nan don Allah muke yi ba don kowa ba.
A'a. Yanzu bayanin nan da nake maka ba don Allah nake maka ba? Yanzu bayanin da nake maka ba don Allah nake maka ke ce a sa Allah gaba ba don Allah nake maka ba?
To shi yasa na tambaye ka, to shi Annabi Ismail wane yare ne?
Ya gaya maka wani larabci.
Balarabe ne.
Na'am.
Larabci.
Shi wato yaren mahaifin daban, yaren ɗan daban ko?
Wai ya girma wurin yau.
Eh. Eh.
Kabilan uban daban, kabilan ɗan daban.
Ya girma gurin ne. Ya girma gurin ne. Eh, haka manzo Allah ya faɗa. Kuma manzo Allah bai gaya mana yaren Annabi Ibrahim ya tashi da shi ba, yace da larabci ya tashi, manzo Allah ya faɗa. Inda ka karyata ka karyata.
To A dokta, ni ai ka kawo ruwaya, na ce to zan duba isnadin.
Na kuma ka baka littafi.
Wala Allah ka san tunda ba Qur'ani bane dole
Ka duba.
To duba, duba mu ci gaba.
zaka iya samun isnadin wala Allah.
Duba, duba isnadin mu ci gaba.
Duba, wai ka duba, duba, duba isnadi yanzu.
Malam Misbahu, duba mana isnadin mu ci gaba. Muna jiran ka.
Muna jira.
Muna jira, duba mana isnadin mu ci gaba. Muna jiran ka.
Yawwa, in Allah ya yarda zan duba isnadin.
A ba yanzu za ka yi ba.
A muka ce muna jiran ka duba.
Ba ka yi shi yanzu nan.
Ai jama'a suna jin ka.
A'a, ba yanzu ba.
Ba zuwa gaya. A
Ba yanzu ba.
Eh?
Ai Mr. Fuad, mun yi zami mun yi zami program da kai.
A'a, sai yaushe kuma? Duba isnadi ya wuce minti ɗaya ne? Duba, duba, duba isnadi ya wuce minti ɗaya ne?
In kare maganar da dokta ya yi.
Ya Allah.
Tsaya.
Ya salam.
Mun yi zami program da kai in kare maganar da
Wuta.
Zuwa
Eh.
dokta ya yi.
Duba, Kibla FM ba zuwa gaya yau.
zuwa
A'a,
Duba.
Kibla na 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 na.
dokta ka yi haƙuri, ban san yadda kuka yi ba. Wallahi tallahi ban sani ba.
Nan Kibla FM ba zuwa gaya. Ba shigowa gaya,
Ba zuwa gaya, ba zuwa gaya,
Gaskiya ne.
ba kira gaya.
ba zuwa gaya.
Ya za a yi in zo gaya?
Ba zuwa gaya.
Mun yi haka da kai kuwa.
Ka zo gaya.
A'a, wai ka duba abin yanzu, wai minti ɗaya biyu ka duba.
Ka zo gaya. Ka zo gaya. Da baka minti 5 ma za mu jira ka dubo mana isnadin.
In duba to ai yanzu wala Allah ka san sai na ce ga inda nake, ga abin da nake yi, ba zan iya duba isnadi ba yanzu, amma zan duba.
Mun baka minti 5.
Minti minti nawa za baka?
Amma ya ƙaryata ayoyin Qur'ani da yawa.
To yanzu bisa bado mu masa abuwa
Na minti nawa?
Wannan abin da ya wannan
mu je gaba to.
Minti nawa?
abin da ya faɗa ya ƙaryata ayoyin
Mu nace ba mu masa abuwa, mun bashi gobe je duba.
To a ci gaba, ci gaba, ya
Qur'ani da yawa.
Kana ji ko?
duba, a ci gaba, ci gaba.
Mu ce ba yanzu mun baka abuwa zuwa gobe ka duba.
Yawa, ya ƙaryata ayoyin Qur'ani da yawa.
Ba zuwa gobe ka kawo homework.
Nace ba zuwa gobe ka kawo.
Ba zuwa gobe.
To shikenan. Eh,
Yanzu bari mu je magana ta gaba.
Wuta.
in Allah ya yarda zuwa gobe zan kawo.
Bari mu je magana ta gaba.
Insha Allah.
To nace magana ta gaba abin nan Mr.
Eh, zan kawo abin da ya musa wannan.
Fuadu.
Saboda wannan ɗin ya ƙaryata
Mr. Fuadu,
Na
ayoyin Qur'ani da yawa.
mu je magana ta gaba.
Aje na gaba, aje na gaba.
Nace ba da mu je na gaba. Ah, Malam Misbahu, Annabi Ismail ka yarda annabi ne manzon Allah ne?
Eh, dokta.
Ka yarda annabin Allah ne manzon Allah ne? Ka yarda da wannan?
Na yadda annabin Allah ne manzan Allah.
To wurin wa ka aike shi?
Eh?
Wurin wa ka aike shi?
Wurin mutanen shi.
Wajen wani mutane aka aike shi?
Wurin mutanen shi.
Mutanen sa suwa?
Shi kuma ma shi Annabi Ismail
A'a, nace suwa.
To suwa?
kusan kamar Annabi Haruna da Musa yake. Tare yake da mahaifin shi, Annabi Ibrahim. Kuma akwai annabawa da yawa irin shi.
Tare ma suka gina Ka'aba.
Irin akwai annabawa da yawa irin shi.
Eh, tare ma suka gina Ka'aba.
Saboda ya tashi tare da mahaifin shi Annabi Ibrahim, shi aka ba littafi, shi Annabi Ismail ba a rawaito an ba shi wani littafi ba. Babu inda aka nuna an ba shi wani littafi wanda zai yi da'awa da shi. Da haka baya cikin ulul azmi minar rusul.
Ba su muke magana ba, wannan ba topic ɗinmu ba ne. Ba muna magana ulul azmi na rusul.
Sannan baya cikin annabawan da Allah ya ce an ba su littafi.
Ka dai yadda manzo ne. Eh, amma dai kace ka da manzo ne ko?
Ka gane za su yi kira ne da kiran za su ta kalidanci ne, addinin su za su bi irin na wanda suka samu aka ba littafi, shi kuma Annabi Ibrahim an ba shi littafi.
Eh, mun yarda.
Shi kuma Annabi Ibrahim wannan ɗan shi ne Annabi Ismail, don haka irin addinin su ɗaya, ya tashi abin da ake yi gidansu na addini shi ya tashi yana yi.
Ba ma ja. Ba ma ja. Eh, ba ma ja. Eh, to me kake so ka ce?
Yawwa, yadda ka san Annabi Musa ne rasulan nabiyan ne, shi ma kuma annabi, amma taimakon yadda ka san Annabi Haruna ne rasulan ne annabi ne, amma taimakon Annabi Musa yake.
Amma baka amsa tambaya ta ba fa.
Shi ma Annabi Ismail rasulan ne nabiyan ne, amma taimakon Annabi Ibrahim yake.
Eh, to wajen taimaka masa nan muka yi ba, ai ka san dai shi ma an aike shi.
Ka fahimta, dokta?
Eh, na ce ka da aike shi zuwa ga waɗansu mutane ko ba aike shi ba?
To mutanen da aka aike shi duk inda ya tsinci kanshi zai yi da'awa ta gidansu, ta mahaifin shi.
Eh, amma dai inda ya tsinci kansa ɗinnan ba san mutanen ba ne?
Annabi Ibrahim.
San mutanen ba ne da inda ya tsinci kansa, ba san su ba.
Da haka shi yasa Saboda shi Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne, shi yasa aka ce Larabawa ma ba a ba su littafi ba. Babu wani aka kira su ummiyai. Babu wani annabin da aka ba littafi cikin Larabawa.
Wato inda dan tsawaita maka, kana ji ko?
Shi kuma wancan ba a ba shi wani littafi ba.
Dubi. Wato Misbahu.
Ka gane?
Ko zai maka sassauci.
Misbahu, Malam Misbahu.
Eh, doctor.
Saurare ni ka ji.
Allah ya taimaki doctor.
Inda karatun in karatun ka ya kai nisa da dan kare ka, ko da suka ce ma Annabi Ibrahim din shi ma Balarabe ne.
Amin.
To saboda na san baka san wannan ba, sai sa ban kawo maka shi ba. Akwai da suka ce tabbas Annabi Ibrahim Balarabe ne, Annabi Ismail ma Balarabe ne shi ma.
Eh, to ai wala Allah, wato ana iya faɗar kaza, annabi kaza kaza ne, annabi kaza kaza ne, ba lalle kuma ya zama hakan ba ne. Zai iya kuma zama hakan, amma dai amma ina son ka gane
Yawwa, to shi yasa bana son ka tsawaita. Bana son ka tsawaita. Na fi son
mafi yawanci malamai sun tafi a ba Balarabe ba.
Shine ai sai sa na bi ka a yadda a yadda kake din.
Kaga dan wani shaji ya fita yayi wata magana, wala Allah kaga ai ba za a biye mishi ba in ba ƙarfin hujja ya fi sauran ba.
Yasa na bi na bi ka abin da aka fi sanin. Kana ji ko? Ai sai yasa na ce maka na tsaya akan inda aka fi sani din, abin da ya shahara din.
Shi yasa maganar cewar an aiko Annabi Isma'il ga Larabawa, Na ce ai ban santa ba.
To amma akan abin da ya fi shahara shi muke magana.
Shi yasa ka ji da ka ce an aiko shi ga Larabawa, na ce ban santa ba.
To yanzu To yanzu na sanar da kai, na baka littafi kuma.
Larabawa ba a taɓa aiko musu annabi ba. Sai yanzu ka kawo wata ruwaya na ce zan duba.
A'a, kai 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 kai. A'a, ai ba shi kaɗai ne annabi, duba. A'a, kai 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 kai.
Insha Allah.
Akwai Larabawa daidai annabawa Larabawa guda huɗu.
To banda shi waye annabin Larabawa?
Na ce ba.
Waye annabin Larabawa?
Dubi.
Ka ce min annabi ka ce annabi Hudu, na ce maka Allah ya ce wa ila adin akahum huda.
Na ce maka ba. Wato
Su Adawa Larabawa ne dama?
Bari ina zuwa. Na ce ba, bari in baka a littafi.
Doctor.
Na ce ba, bari in baka a littafi. A gane? Domin magana da littafi ya fi. Ka gane? Idan ana magana da littafi zai fi maimakon a riƙa yi da ka. Kai kana tafiya cewan
To, doctor.
Babu wasu annabawa Larabawa. Haka kike faɗa ba yanzu, abin da ka faɗa kenan. Ko ba ka faɗa ba?
Kibla FM.
Kaga wannan magana taka, kayi babbar magana, kayi magana, kayi magana, kayi magana, kayi magana babu ilimi a ciki.
Babu wani annabi Balarabe sai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kayi magana babu ilimi a ciki.
To, doctor, ƙara mana ilimi.
Kawai kaga da ka faɗi wannan magana.
Ƙara mana ilimi. Ai shi yasa muke son a ce muna tare da irin ku wanda za su ƙara mana ilimi. Tunda kamar yadda ka faɗa mu jahilai ne, ba kuskure ka faɗa.
To bari ka ji. Bari ka ji. Bari ka ji annabawa waɗanda dukkan su Larabawa ne, wadda kuma duniya ta yadda haka.
To,
Bari ka ji su. Saurare ni ka ji. Al'anbiya'u al'arab. Eh? Suka ce Hud, kaji ɗaya? Hud, kaji ɗaya?
Wa?
Annabi Hud.
Annabi Hudu Balarabe ne. Annabi Salihu Balarabe ne. Ko ba gane ba ne? Annabi Shu'aibu Balarabe ne. Annabi Muhammadu Balarabe ne. Sai za ke ce annabawa a cikin Laraba sun kai huɗu. Kai kuma ka ce babu wani annabi Balarabe ba manzon Allah. Kaga wannan magana ka babu ilimi a cikinta. Da ka kawai ka faɗa.
A cikin Larabawa wato dokta ka yi haƙuri.
Sai sa nake cewa
Wato dokta ka yi haƙuri, dukkan su wa'annan yaren Larabci suke ko
Kai kace babu wani annabi Balarabe. Kai kace babu Ba shi ce babu annabi Balarabe ba.
Yanzu an baka huɗu. Eh, Ya janye.
Gashi na karanta maka su Larabawa. Kai kace babu annabi Balarabe.
Ya karu, ya janye wannan.
Ya janye?
Ya janye, ya janye.
A dokta, ban janye ba.
A'a, an baka huɗu kuma ka ce baka janye ba.
To Annabi Salihu na ce maka Balarabe ne.
Larabawa ne ko kuwa ƙasar Larabawa suke?
A a a a a a.
Wai an ce maka annabawan annabi, annabawan Laraba, annabawa tsakanin Larabawa. Allah
Larabawa ne ko ƙasar Larabawa suke?
Yanzu ƙasa muke magana ko yare?
Wai annabawan Larabawa kenan.
Muna maganan ƙasa ne ko Balarabe muke magana? Kaga yanzu irin wannan ai zai wahalar da masu sauraro.
Larabawa muke magana.
Ana maganan yare ka koma ƙasa.
Ok, su yanzu Adawa Larabawa ne, kabila ce ta Larabawa.
Larabawa ne. Larabawa ne kamar yadda Kanawa Hausawa ne, Katsinawa Hausawa ne, Sakkwatawa Hausawa ne, Dawa Larabawa ne, Samudawa Larabawa ne.
Samudawa kabila ce ta Larabawa.
Kamar yadda baka misali, Sakkwatawa Hausawa ne, Katsinawa Hausawa ne.
To dokta, ina za a shirya ni wannan
Mubarak, Mubarak, kama malam Misbah ruwan sanyi, kawo ruwan sanyi daga bashi.
Ina zan je in gano wannan magana da kake
No.
A kawo masa ruwa ya sha.
A ba shi ruwan sanyi.
A kawo masa ruwa ya sha don Allah.
Ruwan sanyi.
Ya faɗi magana ta fi ƙarfinsa.
Ina zan je in ga wannan magana da kace
A kawo masa ruwa ya sha. Ya faɗi magana ta fi ƙarfinsa. A kawo masa ruwa ya sha.
Ina zan je in duba in ganta?
Yawwa, yawwa, ka duba sira ta Ibn Hisham. Kaji ɗaya? Kaji ɗaya? Ka duba asira annabawiyya as-sahiha, kaji uku. Kaji uku. Gai, in kana so ka yi Google ma, ka shiga Google ma da ka gani. Ka shiga Google ma, idan ka iya Google ka shiga, ka tambaya ko da Larabci ko da Turanci, ka ce annabawa nawa ne Larabawa, shiga kawai yanzu zaka gani ko a Google. Ka ce Larabawa nawa ne annabawa.
To alhamdulillah, to Na gode Dakta, zan duba.
Shiga. To alhamdulillah, to tambaya ta gaba. Tambaya na gaba. Har yanzu ka gaya mun Annabi Ismail wurin wa aka aike shi ba. Ka gani duk tambayoyin da kawai na baka amsa da kuma littafi.
Annabi wa?
Annabi Ismail wurin wa aka aike shi ne?
Annabi wa?
Annabi Ismail din da muke magana wurin wa aka aike shi?
Annabi wa?
Ismail. Annabi Ismail.
Annabi Ismail, na ce maka Annabi Ismail ai an aike shi. Ai shi Annabi Ismail na ce maka mai taimako ne kamar yanda Annabi Haruna yake.
Eh, to ba taimakon da yake yi ba a ina a wajen wani mutane taimaka?
Kaga Annabi Haruna taimakon Annabi Musa yake.
Mun du aje a haka, du aje haka, amma abinda Qur'ani ya ce wa zukul fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyya.
Yawwa, a'a, ba a je a haka ba.
Ka san ba a ce mutum rasul sai an aike shi ko?
Wa zakur fil kitabi.
Ba a kiran mutum rasul sai bari maka definition.
Wa zakur fil kitabi. Ina zuwa,
Kana ji ko?
Ko za ka sha definition.
Wa zakur fil kitabi.
Nace ba bari maka definition annabi da manzo.
Littafin Annabi Ismail ake ta magana ko littafin Annabi Muhammadu?
Nace ba, saurara ka ji, ai ce maka ne Allah ya ce Wa zakur fil kitabi Isma'il.
Wa zakur fil kitabi da ka kawo. Littafin Annabi Ismail ake magana ko kuwa an ambace shi a cikin littafin Annabi Muhammadu Alqur'ani?
Dan Allah ka saurara. Duba, ba maganar littafi muke ba, kana ji ko? Annabi yakan zama manzo ko da littafi ko babu littafi.
To ai kai ka kawo ayan.
Don Allah ka saurara.
Ai kai ka kawo ayan.
Don Allah ka saurara.
Ai magana ɗaya bayan ɗaya.
Haƙuri, Dokta, yadda nake an sama
To ka bar ni fassara maka ayan mana maka ka
Da Allah yi shi ɗaya bayan ɗaya.
Wa zakur fil kitabi
Ba za ka tsaya ba to.
A wani littafi aka ce
Ka tsaya maka bayani.
Wai shi zai maka bayani.
kana son ka ce mun yana da kenan wani kaga an eh.
Wace littafi? Kaga To duba, Kaga gaba ɗaya ma wato bai ma fahimci ayar ba ma wallahi gaba ɗaya.
Wai zai baka bayani.
Wani littafin da ake faɗa kai wanne kan wanne ne kan ne kan da aka ce wasu fil kitabi din, wani littafi ake magana ne?
To,
Wani littafi ne?
Wani littafi ake magana? Shine na tambaye ka, wani littafi ake magana? Kai ka kawo ayar.
To yanzu ka bari in gaya ma littafin.
To.
Za ka saurara ko ba za ka saurara?
Ina sauraron ka.
Bari in gaya maka littafin. Allah ce wa zukul fil kitabi, wa zukul fil kitabi Isma'il.
Ina sauraron
Alqur'ani shine littafin da ake nufi, tunda ya zo da definite article ana nufin Qur'ani ne. Aka ce manzo Allah ka ambaci tarihin isa Annabi Isma'il a littafi. Ko gane bane? Da kai ka ɗauka littafin Annabi Isma'il ne? Da kai ka ɗauka littafin Annabi Isma'il ne?
To ai da kace A'a, ni na ɗauka kai ka ɗauki haka.
Qur'anin ake magana. To yi saurara maka bayani. Tun da yanzu ka gane, Allah ka saurara.
Tunda wa
Tun da yanzu ka gane Qur'ani ake nufi.
Kitabi Musa innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya, wa dhkur fil kitabi Isma'il, wa gashi nan duk an ambace wa dhkur fil kitabi wane, wa dhkur fil kitabi wane. To wannan shi yake nuna kenan.
To, shi haka ne.
Wannan yake nuna yana da wani littafi nashi banda na mahaifin shi Annabi Ibrahim.
To, Allahu akbar. Amma da ba dan kan yau ta amfani da wata kalma ka jawo shi ba, da na ce maka gaskiya a ɗibge kake.
Ai haƙuri.
Da ake cewa wa zukul fil kitabi Musa wa zukul fil kitabi Ibrahim din, ana nufin littafin da aka ba su ne? A fa Qur'ani ake nufi. Manzo Allah da ake bashi labari ake ci ambace su a wannan littafi na Qur'ani. Ko baka gane ba ne? Ni na ɗauka ka gane, ashe baka gane ba.
Yasa misali yanzu kaga Annabi Musa an bashi Attaura, Annabi Isa an bashi Injila, Annabi Dauda an bashi Zabura.
Annabi Nuhu kuma da littafi aka bashi?
Shi ma kuma Annabi shi kuma Ibrahim an bashi Suhufi Ibrahim wa Musa, eh.
Annabi Nuhu nace ba, Annabi Nuhu wani littafi aka bashi?
Nuhu.
Nace ba, Annabi Nuhu wani littafi aka bashi? Annabi Dauda wani littafi aka bashi?
Ba ambaci littafin da aka ba.
Annabi Sulaimana wani littafi aka bashi?
Zabura. Annabi littafin baban shi da Zabura ya amfani ta Annabi Dauda.
Annabi Sulaimana wai. Nace Annabi Sulaimana. Dan Allah ka ji tambayan da nake maka, da Allah ka daina amsa min da ban tambaye ka ba. Annabi Sulaimana wani littafi aka bashi? Annabi Dauda wani littafi aka bashi?
Nace littafin mahaifin Annabi Dauda Zabura aka bashi, dokta.
Annabi Nuhu wani littafi aka bashi?
Ina an sa maka kace ba na
A na Nuhu fa, Annabi Nuhu.
Ba Dauda ba, ba Dauda ba.
Zabura aka ba Annabi Dauda.
Wai Nuhu.
Nace maka ba, nace ba Annabi Sulaiman, nace maka ba Dauda ba, Annabi Sulaimana wani littafi aka bashi?
Nace Annabi Sulaiman ba a ce an bashi wani littafi ba, da haka yana amfani da na mahaifin shi Zabura.
To shi To nace ba wa ya ce na amfani da mahaifinsa?
Kamar yadda Isma'il yana amfani da na mahaifin shi.
Nace ba yanzu to To yanzu zan tambaye ka littafi.
Sufi Ibrahima.
Waye ce da na mahaifinsa yake aiki? Kawo mana. Na ce ba, waye ce da na mahaifinsa yake aiki? Kawo mana. Ya kamata zan riƙa kai ka bango. Waye ce da na mahaifinsa da kawo littafi?
Wuta. Wuta.
Ai dole kai shi bango. Tunda shi ina sassauta masa baya ganewa.
Kadiya take nunawa, doctor.
Saboda na san bai sani ba ne nake sassauta maka. To yanzu zan buɗe maka wuta. Waye ce Annabi Sulaiman ya aiki da littafi Annabi Dauda ne? Kawo littafi. Ya aiki da Zabura ne? Kawo gurin.
Kadiya take nunawa, doctor.
Wace ne kadiya? Wace kadiya kuma? Wace kadiya?
Abin da yake nuna Annabi Ismail ai a garin shi ya tashi.
Littafi nace, Littafi.
Annabi Dauda a garin Annabi
Wai littafi.
Ba littafi kenan.
Annabi Sulaiman a garin ya tashi.
Duk ba wannan ba shine tambayan ba. Littafin da aka ce Annabi Sulaiman shi ma an bashi Zabura, littafi muka ce. Littafi, ka kawo littafin. Ba bayanin ka nake so ba, littafi.
Yanzu an littafin da aka ce me?
Aka ce an biyo Annabi Sulaiman shi ba Zabura ne.
Ba ambata Alqur'ani. Bari ba ambata ba Alqur'ani ba, doctor.
Yawwa. To alhamdulillah, to dakata anan. Tunda ka da ba an bashi ba, yanzu ke so ma bayani dan ka gane.
To amma doctor, ina bin ina ansa maka, amma kai baka ansa mani.
To ka saurare ni mana, haba. Wai Kai a matsayinka na wanda bai karatu ba, a matsayinka na wanda bai karatu ba, za maka gani ka hana.
Kai baka ansa min tambaya. Kana gudun kana gudun tambaya ta, doctor.
Wallahi jama'a ba za su zage ka. Jama'a za su zage ka don kana hana mu samun ilimi.
A
Kai baka sani ba, ka ki ka bari a yi bayani mutane su sani. Wallahi mutane za su zage ka.
Wai littafi.
Baka sani ba, ka hana yi bayani.
Doctor, ba littafi.
Abin da yasa ni har yanzu bana tare da kai.
Ba littafin nan. Ba littafi.
Har yanzu bana tare da kai da kace maka an aiko musu littafi.
Tunda ka ce ba littafi, tunda ka ce ba littafi, tunda ka ce babu littafi, to shine nake so in nuna maka.
Har yanzu bana tare da kai. Ka gane?
Tunda babu littafi, annabawa ba sharaɗi ba ne sai an ambaci littafin su kafin su zama annabawa, su zama manzanni.
Wai
Shine na baka misali Annabi Nuhu, me littafin sa? Ka kasa kawowa. Nace maka annabi
Na ce ba ambata ba.
Kasa kawowa. Ba sharaɗi ne cewa annabi kafin ya zama annabi ko manzo sai ka san littafin sa ba.
Na ce ba ba na kasa kawo doctor. Na ce ba ambata ba, in an ambata ka kawo mani. Ai na amsa ma tambaya.
To ai ka dawo kan magana na ne. Ai dama ni ma na da ba ambata ba.
In an ambata
Ai dama ni ma na da ba ambata ba.
A'a, Malam Misbah, bi ma'ana babu kenan. Babu.
Malam Misbah, da aka saurara.
Ba ba wai
Ai wanzu ya fara shirme ne ma kuma. Ya fara shirme. Ai dama na ce ba ambata ba. Rashin ambatan nan ba zai hana ya zama annabi ba. Shine na baka misalai. Akwai annabawa da yawa ba ambaci littafin su ba.
Gaskiya ne, ba shi an baka littafi ba.
Amma an kira su manzanni, an kira su annabawa.
Gaskiya ne.
To To doctor, idan aka kira su mursalai.
Ko ba haka ba ne? Ba sharadi ne sai an ambaci littafin annabi ba.
Annabi Yusuf ba ba shi littafi ba yi.
Annabi su mai littafin sa?
Amma ba annabi ne.
Ba manzo ba ne?
Haka ne.
Ba annabi ne. Ya kake magana ba ilimi ne a ciki?
Gaskiya ne.
Addinin Annabi Ibrahim yake bi, haka ya faɗa.
Kana magana ba ilimi.
Wata ba'atu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba.
Wato tattaunawa da wanda bai karatu ba tashin hankali ne. Kana gabar yana yamma, ana bashi yana ki.
Yanzu dakta, na ce Annabi Yusuf ka kai fa ka kawo Annabi Yusufa.
Da ni da kai mun daidaita. Da ni da kai mun daidaita. Da ni da kai mun daidaita.
Na ce maka
Ai magana da ban da Allah.
Ba a ba su littafi ba. Ba ambaci littafi ba. Me abin ja in ja anan?
A yanzu ba yanzu Malam Misbah, Malam Misbah.
abin ja in ja Ba abin ja in ja anan ba.
Malam Misbah.
Shekarunka yasa nake ragewa.
Malam Misbah, ka san
Ka yi haƙuri, doctor. Shekarunka yasa nake ragewa.
To na gode kaman ka ka behave.
Shekarunka yasa nake ɗagawa. Using da kalmomin da kake mun, idan da sa'ana ne kai, zan iya ramawa.
Kana ji? Malam Misbah, ayi haƙuri.
Duba, ai in sa'an ka ne ma ba
Ayi haƙuri.
Shekarunka yasa nake ragewa, doctor.
zai bari ku zo kuna wannan ja in ja din da shi haka ba. Haba.
Ka gane?
Kai baka sani ba.
Shekarunka yasa nake ɗagawa saboda
Ka ki ka bari ka ki ka bari a A koma gabar ka koma a koma gabar ka koma yamma.
Malam Misbah, ayi haƙuri, ayi magana daban da dakta, ayi haƙuri, dakta, ayi haƙuri, ayi
Ka gane?
In har kana girmama ni, in har kana mutunta ni, ya kamata in baka san abu ba ka bari maka bayani.
haƙuri, ayi magana daban da.
Baka wuce kawai kai tambaya a baka amsa ba, amma ka ki saurarawa.
Zan iya ramawa.
Sai mu bar ka zo kana kwaɓa kai da gindi.
Ayi haƙuri, sauran muna minti 10, sauran minti 10 mu kwanta da hankalinmu.
Ba almajirin ka ba ne, amma zan iya karuwa da kai. Ban koyi komai wajen ka ba, amma in ka zan iya karuwa da kai.
To me yasa baka tsaya ka karu? To me yasa baka tsaya ka karu? Me yasa wai nace ba Misbahu, me yasa ba za ka tsaya ka karu ba?
Annabi Yusuf wani
Me yasa ba za ka tsaya ka karu ba to? Tunda baka sani ba.
Wani littafi aka
Yanzu a dakta, bari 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 dakta, bari ku bari mu solve
Tunda baka sani ba. Baka sani ba ka tsaya ka karu ka ki.
Ai tambaya
wannan. Wato ya sunan shi, dakta, ba littafi. Wai wannan littafin nan ka yi gaskiya, ba dole ba ne sai an ba annabi littafi sannan ya zama annabi ba. Wannan magana haka yake, ba dole ba ne. Wannan haka yake, ba dole ba ne. Malam Misbah kuma ya yarda da wannan. Eh, sun samu wani matsalar network bin dukansu. A kamar shi Malam Misbah bai samu matsala ba, dakta ne ya samu matsalar network. Amma ta wannan wurin na yi haka nan ne, ba annabi ba dole ba ne shi an baka littafi sannan ka zama ba annabi ba. Amma Malam Misbah kuma yana cewa kaman in ba annabin da ba ba shi littafi ba, zai yi amfani ne da littafin ba annabin da Ya zo kafin wannan annabin nan da wannan littafi zai yi.
Mr. Fuad, Mr.
Aha, ni na fahimci pointin ka, Malam Misbah.
Fuad, hello. Haka yake.
Na gane pointin ka.
Misali, Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf ya ce wata ba'atu millata aba'i, na bi addinin iyayena Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Yace wata ba'atu millata aba'i, na bi addinin iyayena Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba. So kaga ashe addinin iyayen shi, tunda an ba kakan shi littafi, kaga ai dole ka kaddara koda ba a ce eh, tunda ba a ce an ba shi littafi ba, to yana amfani da na baban shi kenan ko na kakan shi.
Amma sai doctor ya ce Na bismillah, doctor.
Mr. Fuad.
Muna ji.
Sai dokta ya ce mun in
Mr. Fado, kana ji ko?
Na'am.
Ƙarara
Muna ji.
Ayan da ya kawo.
Tsaya, tsaya, dokta.
Kana ji ko?
Allah, afuwan dokta, afuwan in sau in karasa, afuwan, afuwan dan Allah.
Karasa.
Yanda kake magana ka dama in yi
Muna jin ka, ci gaba.
Karasa.
magana.
Karasa, ya ji.
Ci gaba.
Ya ji.
Ci gaba.
Yawa, sai dakta ya ce mun in fito karara in ce ga inda ba a ba annabi wane littafi ba.
Ci gaba.
So da haka sai na ce mishi ai karina take nuna haka. Tun da aka ce bari in gama dokta, sai ka rushe. Bai kamata ina magana kana shiga ba, ni ma bai kamata kana magana ina
Eh, yana ji, yana ji. Yana ji, bismillah.
Ina jin ka.
Yana ji, doctor na ji.
Ina jin ka.
Sai na ce maka karina take nuna haka tunda ya yi amfani da addinin iyaye na Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa. So kaga kenan dukkan su addinin Annabi Ibrahim suka yi, Annabi Ismail ɗa ne ga Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ɗa, Annabi Ishaqa ɗa ne ga Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf ɗa ne ga Annabi Ishaqa, jika ne ga Annabi Ishaqa, ɗan Annabi Yaqub ne, kaga dukkan su mursalai ne, amma littafin su karina ta nuna na babansu. Na Annabi Ibrahim.
To ka gama? Ka gama?
Na gama. Na gama.
To wannan abun da ka kawo ɗin nan ba daidai ba ne.
To ya daidan yake?
Annabi Ibrahim, yawwa, shine yake son gaya maka.
Ya daidan yake?
Annabi Ibrahim mun yadda. Shine yake, to ba shine yake son faɗa ba. Annabi Ibrahim annabi ne. Yana da ɗa Ishaka, annabi ne. Yana da jika Yakubu, annabi ne. Yana da tattaɓa kunne Annabi Yusuf, annabi ne. Dukkansu annabawa ne, manzanni. To ba lalle ne kuma a ce littafi ɗaya suka yi amfani da shi ba. Ana iya ba su littattafai daban-daban, shari'a daban-daban. La yalzam.
To dakta, a kawo min inda aka ba su wani littafi.
Dan sun To yanzu ba ba na saurare ka bane.
A yi haƙuri, a kawo min inda aka ce an ba wani
Yanzu ka ce in kana magana ina yanke ka, ka ce kuma kana girmama ni, kuma yanzu na ina magana ban gama ba ka yanke ni. Ka mun adalci? Kai na saurare ka, ka je kai da kanka sai da ka dire. Ni kuma na fara ban dire ba ka yanke ni.
Ya haƙuri mu je. Ya haƙuri mu je.
Ka yi mun adalci?
Ya haƙuri mu je. Ya haƙuri mu je.
Tare da cewa ka kau da mu kan maudu'in ma da muke kai, ka kawar da mu, ba shine maudu'in mu littafi ko ba littafi ba.
Muka yi haƙuri.
Ka kau da mu, magana muke yi, amma tunda ka kau da mu, sai na bari dai, bari in bi ka ɗin dai in ga iya gudun ruwanka. Kasancewan Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq annabi, Annabi Ismail annabi, waye, dukansu annabawa ne. La yalzam a ce sai littafi ɗaya za su yi amfani da shi. Za a iya ba su littafi daban-daban, za a iya biyan wani littafi ma, wani ba ba shi littafi ba. Ba inda aka ce sharaɗi ne mu yarda wani annabi ne ko manzo ne sai mun san littafinsa. A'a, babu wannan. Ar-rasulu kawai huwa man ursila ila qaumi kuffarin mukazzibina. Manzo shine wanda aka aike shi zuwa wajen kafirai yi musu wa'azi. Annabi kuma huwa allazi ursila ila qaumin mu'minin bi shari'ati nabiyyin qablahu. Annabi shine wanda aka aike shi zuwa ga waɗansu mutane don ya jaddada shari'an wani annabi da ya zo a bayansa. Shine ake ce masa annabi. Shi Annabi Ismail sai aka haɗa masa guda biyu, aka ce rasulan nabiyan. Idan aka ɗauke shi yana jaddada addinin Annabi Ibrahim, kaga ya zama nabiyan, ya jaddada shari'arsa kenan. Rasulan kuma an aike shi mutane kafirai don Jurhum kafirai ne. Kaga wannan shine maganar da ake yi. Da ka zo kaga sai ka kawo da mu maudu'i kana maganar littafi littafi. La yalzam, ba dole ba ne kafin wane zama annabi ko manzo sai mun san littafinsa. Shine na fara irga maka, na ce maka Annabi Sulaiman ba ambaci littafinsa ba, Annabi Nuhu ba ambaci littafinsa ba, Zulkifilu ba ambaci littafinsa ba, Eliyasu ba ambaci littafinsa ba. Annaba da aka ambaci littafinsu ‘yan kaɗan ne.
Daga Zabura ta Annabi Dauda, sai Injila ta Annabi Isa, sai Attaura ta me ta Annabi Musa, sai Suhu Ibrahima. Annaba ne wajen da Qur'ani ya ambata wajen 25, yawancin su ƴan kaɗan ne, ba su wuce biyar ba ko shida aka ambaci littafin su. Ina so in kau da kai daga kan wannan, kar ka makale kan littafi. Ba maganan ne mu ce mutum annabi ko manzo sai mun san littafinsa ba. Ba haka muke magana ba. Kai ne na tambaye ka, ka yadda Annabi Ismail annabi ne? Kace ka yadda. Kace manzo. Ka bar ni gama mana, ka bar ni je point. Ilimi nake bara, in kai baka karuwa, wasu na karuwa.
Cewa
Annabi Ismail, Annabi Ismail mun yadda annabi ne, manzo ne, kai ma kace ka yarda. Sai na tambaye ka, to ce wurin wa aka aike shi? Sai kuma ka koma ka makalewa kana cewa ai ba Balarabe ba ne, ai babansa ba Balarabe ba ne, ai ya zo ya jaddada. Amma dai tunda Qur'ani ya ce kira shi manzo, rasulan, kai ka san akwai wurin da aka aike shi. Shine na baka littafi, nace ka duba sira ta Ibn Hisham, ya ce wajen Laraba aka aike shi, kabila ta Jurhum. Ka duba Ibn Ishaka, littafinsa ya ce wajen Laraba aka aike shi, kabila ta Jurhum. Nace ka duba Albidaya wan Nihaya, ya ce wajen Laraba aka aike shi, shine wajen Jurhum. Nace in kai ka kare ta haka, ka kawo littafi. Da ka kawo littafi da duk mun wuce wannan. Amma kana ta safsada, kana jawo aya ka fassara ta ba daidai ba, kana ta wani surutun da bai da amfani, ba ilimi ba. Wani gurin ka ce wai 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 karina ne. Wace irin karina? Kai ka san karina, malamai ba san karinan ba, su masu tafsiri. Kai ne ka san karina ko kadiya? Mu ji tsoron Allah don Allah. Abinda ba mu sani ba, mu yadda ba mu sani ba. In wanda muka sani kuma, mu yi aiki da shi yadda yake.
Dakta, ka gama?
To yanzu nake cewa ba ka mu takaita maganan nan, don Allah mu takaita. Na ce ba dan gama sakan ɗaya.
Mr. Fuad, ka bar magana ba zai gama.
Mu takaita maganan nan. Mr.
Eh, doctor, Doctor, ya Na'am, doctor.
Fuadu. Mr. Fuadu.
Ba zai ƙare ba.
Mu takaita maganan nan don Allah ya kawo littafi ko kuma ya gaya mana Annabi Ismail don Allah a littafi wurin wa aka aike shi.
Zai kawo, zai kawo.
A wuce wannan.
Zai kawo, zai kawo, Malam Misbah.
Annabi Ismail tun da ka yadda annabi ne manzo, dala wurin wa aka aike shi?
To.
Zai kawo littafin, zai kawo ya Ya riƙe, zai karanta.
Shikenan. Kawai shikenan.
Malam Misbah, karanta.
To.
Karanta littafin.
To, Dakta, wala Allah ban sani ba ko kafin ka shigo shirin magana da muka fara yi da Fuad ne baka ji ba ko baka fahimta ba. Abin da muka fara yi dama magana ce ta wani an aiko annabi a Maka. Sai na ce ban sani ba, bakin dokta na taɓa ji. Mutanen Makka, Larabawan Maka an aiko musu annabi. Na ce bakin dokta na taɓa ji. Sai Fuad ya ce to ai sai aka yi maganar rubutu da karatu. Ka ji abin da ya fara shigo da maganar littafi tun kafin dokta ya shigo. Daga nan sai dokta ya zo ya samu muna maganar littafi. Sai ya zo ya ɗora a kan tambayar da ya yi ta maganar littafi. A kawo littafi.
Malam Misbah, wannan magana kake yin ga littafin kake karantawa ko dai me?
Wato
Ba ka karanta littafin.
Ba littafi nake wato Mr. Fuad, wallahi yanzu haka maganar nan da nake da kai cikin duhu nake.
Na'am.
Baka gaya mun za a yi program ba, na gaya maka.
A ka san nan Kibla FM ne, komai na ya faru.
Wallahi azim.
Ana zuwa ne a shirya.
To don menene Ai kaga sai ka ce mun za a yi program da doctor.
A.
Ina da wani
Malam Misbah, Kibla FM, ina zuwa, ina zuwa.
30
Ka san Kibla FM ba a zuwa. A'a, ina zuwa. Malam Misbah, Malam Misbah, ka san Kibla FM ba a zuwa gaya, ba shigowa gaya, ba kira gaya. Yanzu tun daga kanan A ni ban ce yanzu ba wai ka karanta littafi wai.
Ban shigo gaya ba, Mr. Wato yanzu abin ya koma program muke da ni da doctor. Wala Allah doctor ya sani ya shirya.
Doctor, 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 ya haƙuri, batun littafin na aje shi gefe domin wai bai shirya ba.
Ni ban sani ba, ban shirya. Yawwa, wala Allah doctor ya sani ya amma ya
Ka gane ko? Wai bai shirya ba. Na'am.
Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Minti ɗaya.
Yawwa, wala Allah doctor ya san da za a yi
Ni abin da nake cewa ba.
Na'am.
ya shirya.
Na'am.
A ni ban shirya, wallahi tallahi ni ban san da ai wani shiri ba.
Kin gani ko?
Ɗazu ne ma na kira Mr.
Ya kira kawai ne.
Fuadu. Bai kai rabin awa ba na ce ba kwa shiri ne, ce a sai an jima da su hau. Na ce me topic ne?
Gaskiya ne.
Ce a is a general topic. Ko ba ka muka faɗa ba?
Jenny open wallahi ban fari mishi maudu ba, nace open discussion ne.
Yace akwai
Kowa na ya kira.
Open discussion ne.
Aka na faɗi kowa na ya kira.
To kawai ni ma na ga ana open discussion na shigo.
To nan ne
To shi ma open discussion ya shigo sai sa ku yi ta.
Yanzu kawai
To shine nan abin da nake cewa ba nan ne zan yi magana.
Eh. Kama ruwa mai sanyi na kama Malam Misbahu, kama shi biyu yanzu, kama Malam Misbahu ruwa mai sanyi biyu.
Mr. Fuadu. Mr. Mr. Fuadu.
Ka bashi yanzu nan.
Mr.
Na'am.
Fuadu. Ni shawaran da nake bayarwa.
Sanyi na me Yo, doctor, zahiri na sha. Eh.
A ya ce a baka ruwa mai sanyi guda biyu.
Mr. Fuadu.
Aka na faɗi. Na'am, muna jin da.
Mr. Fuadu.
Na'am.
Ni shawaran da nake bayarwa ba wai ga Misbahu ba.
Na'am.
Duk lokacin da aka irin wannan open discussion ko kuma da tattauna irin wannan shafi naka wadda wannan kujera is very hot, kujera ce mai zafi.
Zafi.
To duk lokacin da mutum in ya san bai shirya ba, to kada ma ya shigo.
Ya sana.
Shine kawai shawarata.
Wannan gaskiya ne, shawara ne mai kyau.
Domin nan duniya ne take sauraro ake ji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba za a yi wa mutum uzuri cewa bai shirya ba.
Dakta, Dakta.
Bari in karisa. Da ka yi magana. Da Allah bari in karisa.
Wai ka bari karasa. Wai ka bari karasa.
Matukan mutum ya furta wata kalma. Barin saura to yanzu ka saurare Misbahu, ai da ka yi magana.
Ya ku wai ka bari karasa kai magana. Insha Allah.
Yawwa. Ni abin da nake cewa ba, idan mutum ya hau wannan kujera ta Mr. Fuadu ta Kibla FM, to ya sani cewa duk kalman fa da ya faɗa za a tambaye shi.
Yana da zafi. Gaskiya ne.
Duk kalman da ya faɗa za a tambaye shi.
Wannan haka ne.
Mutane kuma ba za su yadda cewa ka faɗi wannan kalma baka shirya mata ba. Mutane ba za su yadda ba. Domin su abin da su ɗauka kawai ka shirya ne.
Kujeran Fuadu ba. Ba sai kujeran Mr. Fuad ba. Allah ne ya ce ma yalfizu min qawli
Yawwa.
La ilaha illallah.
Yawwa.
Wai, ka wani sauri ka mishi ruwan nan mana.
Ba sai kujeran Mr. Fuad ba. Duniya.
Kawo ruka ba shi.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Kana dire ba malam Misbah ruwa.
To alhamdulillah.
Dokta.
Na'am.
To alhamdulillah.
Ba sai wai kujeran Mr. Fuad ba. Duk
Malam Misbah.
Yawwa.
Malam Misbah.
Allah zai tambaye.
Yawwa.
Malam Misbah.
Dokta. Eh, Mr. Fuad, Mr. Fuad.
Ruwan na wa akwai na kwalba ko a sa su cikin cup, wanne ya kawo mai sanyi? Eh.
Wai Mr. Fuad.
Eh.
Me na shan ruwa zafi dakta ya bani.
Ah, ni tambayar na yi, akwai ruwan wa akwai na kwalba, akwai wanda ke cikin cup, wanne za a kawo?
Ni dakta bai bani zafi ba. Dalili na kuma guda Dalili na guda biyu kawai dai.
Tambayar na yi. A'a. Eh, wanne za a kawo?
Dalili na guda biyu. Dama na ce maka ban
Na'am.
Misbahu, akwai tambayar da kake so ka mun kafin in sauka?
taɓa ji ba.
Misbahu, akwai Malam Misbahu, akwai tambayar da kake so ka mun kafin in sauka?
Dakta wanda sauka.
Akwai tambayar da kake so ka mun kafin sauka?
Akwai tambayar Akwai tambayar da nake so in maka kafin ka sauka, dokta.
Bismillah.
Na'am.
Bismillah, bismillah.
A program da wannan Sharif Abdulbasir ya shigo. Lokacin da suka yi program da kai program jiya ne ko shekaran jiya?
Eh, yayi ni ma nayi.
Eh?
Ya shigo na shiga nasa. Ya duka mun yi.
Yawwa, To zan yi magana akan wanda ya shigo naka.
To bismillah.
Yawwa, ya kawo hadisi wanda ya kawo hanyoyin hadisin da ka dogara da shi, wanda ka ce ma kan nabiyyi wallazina amanu, wannan ayan an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum walau kanu Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim.
walau kanu uli qurba, tabayyana lahum annahum ashabul jahim.
Sai ya ce maka akwai wasu hanyoyi da suka zo. Akwai wata ruwaya ta wadda ya ɗauko daga Imam Wanda yake yawwa, ba wanda aka ce Abu Talib ba.
Aka ce Abu Talib ne. Wani kuma aka ce wani mutumi
Yawwa, ba wadda ai kai ka kawo wancan wadda ta ce yawwa, to sai ta ƙarshe ruwayar da ya maka magana a kanta.
Na gane ruwayan wadda aka ce. Yes, na ji,
Wadda aka ce ba akan Abi Talib ta sauka ba, ba kuma akan mahaifiyar Annabi ayat ta sauka ba, akan wani mutum ne daban.
Ta sauka ba.
Kuma isnadin ta Sharif Abdulbasir ya tabbatar maka ya fi waɗannan inganci. Isnadin ta ita wannan ruwayar ya fi na wadda aka ce ga akan mahaifiyar Annabi da wadda aka ce kan Abi Talib. Wancan isnadin ya fi shi inganci. To, dakta bai san da ruwaya ba ne, tambayoyi na guda biyu ne. Na farko, dakta bai san da ruwaya ba ne sai wannan lokacin? Idan kuma dokta ya sani wannan tafi inganci, dokta me yasa bai wajahar da ita ba? Ya ce wannan ruwaya tun da ita tafi inganci, tafi zama clean. A wannan ruwayar, wannan ayat ta sauka akan wani mutum da ya nema wa iyayen shi gafara, har aka yi rikici, aka zo wajen da shi da aka zo da tambaya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ayat ta sauka. Tunda ruwayan wannan hadisin da ta ukun da Sharifi ya kawo tafi inganci, ya tabbatar maka da tafi inganci, tafi ƙarfin isnadi, tafi wadda ta zo kan mahaifiyar Annabi da wanda ta zo kan Sayyidina Abi Ɗalibi. Ya ce wannan tafi inganci. To me yasa dakta bai wajahar da ita ba, ya mayar da ruwayar kawai kan mahaifiyar Annabi, alhalin duk da wannan tafi inganci?
To, ka gama? Ka gama tambayar?
Na gama, dokta.
To ai kusan ƙarshen tattaunawar mu da shi Abdulbasit Sharif Ba mun kare ta ne akan abin da ya shafi ingancin ruwaya ko rashin ingancin ta ba. Ya kawo a sanat na ɗaya ruwaya, ta ɗaya ruwaya bai kawo ba. Ya ce to wanda ya kawo zan je in duba. Ni na ce masa to shi ma na ba shi dama, wannan wadda ya kawo, wadda na kawo masa ɗaya ruwaya, ai ni na kawo masa ɗaya ruwaya ɗin. Na ce shi ma, na ce warware min ita kamar yadda ya warware ɗayan.
Eh, ta ta
Yawwa. Sai na ce masa shi ma na ba shi dama shi ya je ya duba. To wallahi magana da ake har yanzu zuwa ni ban duba ba saboda abubuwa su mun yawa. Ban sani ba shi ko ya duba ko bai duba ba, Allahu alamu. Amma ƙarshen maganar mu da muka yi da shi, muka ce mu ɗauka ita wannan wanda ya kawo ɗin ta tabbata. A ce ta tabbata. Sai inda muka kare da shi, shin tambayar nan da Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, yayi wannan mutumi akan iyayensa da suka mutu akan shirka. Ya ce masa yanzu iyayenka za su mutu suna mushrikai, ka zo kana nema musu gafara? Sai mutumin ya ce a ai Annabi Ibrahim ma ya nema ma babansa kafiri gafara, don haka ni abin da na yi ai ba laifi ba ne. Shi ne nake sai na cewa shi ma mana Abdul Basit, na ce to wannan mutumin da suka yi wannan discussion da shi da Ali bin Abi Talib, ina ne wannan abu ya faru? A Makka ne ko a Madina ne? Domin sanin gurin shi zai tabbatar da wannan abun zai yi a ce ta sauka akan wannan balarabe ɗin da yake wa iyayensa guda biyu mushrikai addu'a. Ƙarshe dai Misbahu ya ce bai sani ba, ya ce ba dai sai ba iya tabbatarwa ko a Makka ne ko a Madina ba. To kusan a wannan ne discussion ɗin mu ya ƙare.
Ruwayoyin ba ambata sai ka ce ya bincika.
Ba ambata ba. Yawwa, na ce to je bincika. To kaji
Ruwayoyin ba ambata.
Yawwa.
To dakta, dama zan sake maimaita tambayar da Sharifi ya maka.
To kaga ƙarshen discussion ɗin mu da shi kenan.
Dama ba zai yi aiki da hadisi ba sai an san tabbatar da wurin da ya sauka in ya samu wannan abin ko kaza ne. Misali an samu wasu ya kawo maka wasu sun ce shekara 6 wannan kadiyar ta faru, wasu sun ce a
Malam Misbahu.
Zai yi a ce ba za a yi aiki da hadisi ba sai in an tabbatar da inda abu ya sauka tukuna a yi aiki da shi.
Wato
idan zai yi, wane ne magabaci wanda ya ce sai in an tabbatar da haka ake aiki da shi?
wato tambayan ba haka take ba. Tambayan ba haka take ba haka. Yawa, na ce ba tambayan ba haka take ba kuma haka ya kamata ta kasance ba. Cewa muka yi ko nake cewa ba zai yiwu ka fitar da hukunci ba ko a aya ko a hadisi ba tare da ka fahimci abin da ayan nan take karantarwa ba ko hadisin nan. Dan in ka ce ma za ka yi fitar da hukunci, ai ba zai yiwu ba. Tunda nisful jawabi, nisful fahamul su'ali nisful jawabi. Fahimtar tambaya shine rabin ba da amsanta. Don baka fahimci tambaya ba, duk wani bayanin da aka yi ba zai ɗauka ba. A ranar ha nake cewa shi Abdulbasit, na ce a ce ga wata aya ta sauka. Mun yadda ka yadda ayan Qur'ani gaskiya ne, na ta gaskiya ne, amma baka fahimce ta ba. To in baka fahimce ta ba, ya za ka yi ka ɗabbaka abin da ke cikinta ko na umarni ko na hani? Na ce masa haka nan hadisi, idan akwai wani abin da baka fahimta ba ake buƙatan abin ya dogara da shi ne kafin a fahimci abin. To ba zai yiwu ka ba da hukunci akan wannan hadisi kai aiki da shi ba, ba zai yiwu ba ne ba ma fa. Ba tare ka fahimci wannan abin da zai warware wannan matsalan ba. To shine na ce masa, ai na Ali, na Abu Talib da yake Makka, abin da yasa aka ce ba a yarda a kansa ta sauka ba wannan aya na wa ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, aka ce ba zai yiwu ba. Sai dai wanda zai yiwu shine innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man sha, wannan kan zai yiwu. Amma wani abin da yasa aka ce ba zai yiwu ba, Ali bin Abi Talib ɗin nan ya mutu shekara 3 gabanin manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma wannan ayan da aka karanta din da ake ce ta sauka a kansa, a Madina ta sauka a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya zo zai tafi fatahu Makka a shekara ta 8. Ka gani? Bayan hijira. In ka ɗauki shekara 3 can da ya gabanin hijira, ka ƙara kan shekara 8, kaga shekara 11. A ce tsakanin abin da ya faru a Makka da ayan da ta sauka ce shekara 11, ai kaga ba dai a ce me ta sauka kansa ba. Ko ba gane ba ne? To sai muka ce tunda ayan madaniya ce, tunda aya ai madaniya ce.
Ita kuma hadisa ɗin, ita kuma kadiya ɗin a Makka take. Ka gane? To da aka kawo wannan ma kadiyan wannan balaraben, sai na ce to ina so mu gano shin wannan kadiyan nan da ta faru da wannan ba hal Ali bin Abi Talib ya masa inkari da dai nema wa iyayensa mashirkai biyu gafara, shin ya faru ne a Makka ko a Madina? Kaga idan a Makka ne ba zai yiwu ba tunda aya madaniya ce. In kuma ya tabbatar a Madina ne, shikenan magana ya kare, babu ja, ya riga faru. Ko baka gane ba ne? Don haka nan ni ba hukunci na yi ba, ba hukunci ne ba balle ce in kawo magabaci, ba hukunci ne ba, a tambaya ne masa na ce ya za mu yi aiki da abin da ba mu fahimce shi ba, za mu ɗora hukunci a kai. Ka gane fa da abin yake, ba hukunci ne ba balle ma tambaye ni magabaci, tambaya ne masa, da na masa tambaya kuma ya ce bai sani ba. Kaga an gama, case close. Na tambaye shi ne ce bai sani ba, ko a Makka ko a Madina. To kaga irin wannan, kai ka tambaye ni ko shi ya tambaye ni magabaci, ai kaga ba yi fasaha a ciki ba. Tambaya ne ba hukunci ne ba. Baka cewa mutum ya kawo magabaci sai ya yi hukunci. Kai yanzu ɗazu ce maka da kace Annabi Ismail ba aike shi wajen Larabawa ba, ai kaga hukunci ne kai, shi ne ce maka to ba ni littafi, tunda hukunci kai. Ni kuma da nace an aike shi, sai na kawo littafi, nace ka duba Sirat Ibn Hisham, ka duba na Ibn Ishaka, nace billah, kaga hukunci ne, ce maka ga kuma dogara na, ko ba gane ba ne? To shi matsalar tasa ya ce bai sani ba. To tunda bai sani ba, ya za mu yi hukunci akan abin da bai sani ba? Ka gane yadda matsalar take, ba hukunci ne ba. You get the point?
To, dakta.
Ba hukunci ne ba.
Dakta. Dakta.
Eh.
To, Idan yanzu ka ce ba za a haɗa ƙadiyar da ta faru, misali kamar yadda ka ce, wannan an ce ya faru an rarraba shi, wannan a Maka, wannan a Madina, sai an gano a haɗa.
ina jin ka.
Cewar sai an gano tambaya ce ko ku hukunci?
Tambaya ce mana, muna so mu gano, ai ba hukunci ne ba, muna so mu gano wannan tambayan nan da Ali bin Abi Talib yayi wannan mutum ya kalubalance shi, a Makka yayi masa wannan kalubalance ko a Madina? Kaga tambaya nake tunda shi ya kawo, ban sani ba ne, ina so in sani. Ko ba gane ba ne? Ban sani ba ne. Kuma mutum ce bai san abu ban ya tambaya ba laifi ba ne.
Kadiyar sayyid, to dakta, kadiyar Sayyidatina Aminatu wadda ka tabbatar da akanta ta faru.
To yanzu wata sabuwar tambaya ce? A nace ba sabuwar tambaya kake kwana so ka alakanta da wannan ne. Sabuwar tambaya ce?
Eh, sabuwar tambaya ce.
Eh, zama da kaji mutumin ka ko?
Eh, a can
wai yana son dole ne sai ya kai ni bango.
To muje. A can ne ya daga hannun shi daga can.
ya Kai fa kace mu karu. Kai kace zaka karar Kuma kai
da bismillah. Insha Allah, bismillah. In na sani shi kenan, yi tambayan ka.
Mahaifiyar yawa, mahaifiyar Sayyidina Rasulullahi, ziyaran da ma'aiki ya ce ya kai mata na ya ziyarce ta, a ina abin ya faru?
Yawwa, ina fata za ka banni na yi jawabi cikakke da mutane za su karu. Mahaifiyar nan ta manzo Allah ta tafi Madina ne wajen ziyaran ƴan uwanta. Ta je ta kai musu ziyara, sai ta taho. Tana zuwa, tana zuwa, sai ta zo wani guda ake ce masa Al'abuwa. Abuwa ɗin tsakaninsu da Rabigh, inda ake ɗaukar miƙati mutanen Afirka da mutanen abin nan, kudancin arewacin Afirka, irin su Morocco, Tunisia da komai. Rabigh nan suke ɗauka. Tsakanin Abuwa da Rabigh kilomita 76 ne. Tsakanin Rabigh da Abuwa. Ta zo wannan Abuwa ɗin sai rashin lafiya ya kama ta. Sai ta mutu a wurin. A wurin aka binne ta. Da aka binne ta, manzo Allah lokacin da aka turo shi yana annabi, ya zama annabi bayan shekara 40, ya yi hijira daga Makka ya tafi Madina. To lokacin da zai je fatahu Makka, wadda aka yi shekara ta 8 bayan hijira, wato lokacin da aje conquering ɗin Makka kenan bayan sun saba alkawarin da suka yi na treaty. Da ya zo daidai wannan Rabigh a wajen Abuwa ɗin, sai ce bari ya ratse ya je ya gaida, ya je menene, ya nema ma mahaifiyarsa gafara, ya ziyarce ta. Sai ya bar sahabbansa a wajen makabarta ɗin, sai ya shiga. Da ya shiga ya dawo, sai su ga manzo Allah yana kuka. Su ma sai suka fashe da kuka. Sai aka ce Abubakar ya tambaye shi, a wata ruwa aka ce Umar ne, sai ya tambaye su suka ce, ya Rasulullah, me yasa kake kuka? Sai ce na ratse ne inda na shiga ɗan nan ne kabarin ma'aifiya na take nan Abuwa. Na nemi in nema mata gafara a wurin Allah, Allah ya hana ni, shine nake kuka. Amma na nemi in mata ziyara In shiga in ziyara wurinta. Allah ya mun izini. Sai ce kuma ku je ku ziyarci kabari, don ziyartar kabari yana tuna suna mutum lahira, yana tuna masa mutuwarsa, yadda wanda mai kabari ne yake ciki, kai ma ka san ƙarshen ka kenan zaka mutu. Kaga kenan hikimar ziyartar kabari na ɗaukan izina, ko na musulmi ko ba na musulmi ba, zaka je ka ziyarta, ka san dai mutuwa tana kanka. To amma a nan kukan da manzo Allah ya yi shine ya nemi nema mata gafara, Allah ya hana. Kaga kenan bai ji daɗin abun ba, kuma ba wanda zai ji daɗi a ce ya nema wa iyayensa gafara aka hana shi, kaga ba zai ji daɗi ba. Amma tunda Allah ya yi hukunci, ba yadda za dole a karɓe shi haka, ko ya yi daɗi ko bai yi daɗi ba. So nan amsan tambayan ka shine a abuwa abu al-abuwa ne a Arabic, kilomita 77 tsakaninsa da Rabigh inda ake ɗaukar miƙati, kuma a shekara ta 8 ne bayan hijira, ya rage manzo Allah shekara 2 zai mutu. Ka gane yadda abun yake? To me kake so ka fito da shi? Wannan shine amsan tambayar ka.
To akwai ruwaya da Sharifi ya karanta maka kuma wadda aka ce shekara ta 6 aka yi abin.
To zai iya ɗauka, amma ni ban karanta ta ba, baran musanta ba yanzu, wallahi baran musanta ba. Illa iyaka yanzu bincike ya rage, inda Sharif ya ji sai ya bani reference in duba.
Yawa, ya kawo hanya uku a zaman da kuka yi, duk ya kawo maka su.
Da ba ya kawo su ne akan maganan, a'a, ba ya kawo, duba, ba ya kawo su akan maganan wajen inda ta rasu ko kwa a lokacin da ya je ziyarar ta ba, ba shi ya kawo ba.
Gaskiya ba kan
Wannan ba ma tattauna wannan ba, ba ma tattauna wannan ba, kwata kwata ba tattauna wannan.
To bari in gama sai dan ka fahimta. Ya kawo
Amma dai in ba na manta ba.
Kaga wannan, tsaya ka ji, tsaya in gama, dokta, tsaya, bai kamata ka
Ci gaba, ci gaba ma, ina jin ka ba, ina jin ka ai.
Ya kawo wannan wadda ka kawo a fatahu Makka.
Eh, na ji, eh.
Sai ya kawo ta shekara 6 bayan hijira.
To ba matsala in haka ne, an ya samu wannan ma shikenan.
Tsaya in gama, haba dokta, haba, haba dokta, haba dokta.
Ina ƙarfafa maganar ka ne, ba fa na tare ka ba ne kai kuwa. Ai ba na tare ka. Mr. Fuadu, kaman baya ji na ne.
Sai ya kawo maka kuma wadda aka ce a makabarta ce.
Wace makabartar to?
Ya kawo maka daban.
Eh, to wallahi ni ban ji wani an ce a makabartan ba. Wace makabarta kenan?
To ruwaya uku ya Ina jin ko Makabartar Madina yake.
Wace makabarta? Nace wace makabarta?
Ina jin ko makabartar Madina ce ya kawo maka ruwaya uku daban-daban.
A wannan yanzu ni a bakin ka nake ji a makabarta ne, ban ji ba.
Dakta, dakta, eh to kayi haƙuri.
Na barka kai kuwa, kaman baka ji na ne ma. Ai na barka ka ci gaba da yi. Ka ci gaba da yi, ai na barka.
To ya kawo
Ba ina tare ka ba ne.
Ya kawo hanya uku. Da wannan wadda ka kawo, da ta shekara 6, da wata ta makabarta. Sai ya ce a haɗa mai su wacce ce gaskiya. Duka kuma tana da isnadi.
To nan yanzu me kake so ka fito da shi a nan?
Menene point?
Idan an kawo hanyoyi guda uku, kana ji?
Yawa, abin da nake so in fito da shi, bari in gaya maka abin da nake so in fito da shi. Idan waccan maganar da ka ce, idan waccan maganar da ka ce sai an gano a Maka ne abin ya faru ko a Madina. To wannan ma ya zo da hanya uku. Kaga tunda ya zo da hanya uku, ita ma ya fi a ajiye hukuncin kan mahaifiyar annabi kenan. In dai za a iya ajiye wancan hukuncin saboda ba a gano a Maka ba ne ko a Madina. To wannan ma da ta zo da hanyoyi daban-daban guda uku. Min ba'adi aula waccan da ma ba kan mahaifiyar annabi ta sauka ba, wani ne. Wannan da ya taɓa mahaifiyar annabi ta zo da bambancin hanya guda uku. Min ba'adi aula a ajiye sai an haɗa hanyoyin. Kamar yadda kai fatawa ka ce, kai tambaya ka ce, kamar yadda ka ce sai an haɗa waccan abu.
Duba, duba. Ba a haka, saurara, ba a haka. Saurare ni ka ji, a'a, to na gano da ka sa gaba. Saurara ka ji. A'a, na fahimce ka, to abun amma ba haka yake ba, saurare ni ka ji, ba haka yake ba sam sam. A irin wannan idan hadisi ya zo da ruwayoyi ɗaya, biyu, uku ko sama da haka, yawan ruwaitarsa in dai hadisi ne bai sa a ce a ajiye shi, ko baka gane ba ne. Yawan maruwaitarsa ya zo daban-daban bai sa a ajiye.
In ce kana nufin wai Ruwayi daban, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Ya zo a wuri kaza.
Tare da cewa a makabarta ɗin nan ma ni ban san a ina ne ya samo wannan ruwa ce a makabarta ba ne. Makabartan Madina ne ta Makka ba ni nace maka yanzu ma nake ji wani a bakinka. Yanzu ma nake ji wallahi.
To Bishir wanda kuka ai kaga tunda ka koma ka bishirin zaka
In ya faɗa ban ji ba. To in ya tabbata ya faɗa, to muna son wace ruwaya ce ta ce a makabarta ne, kuma a makabartan wace ce, ta Makka ne ko ta Madina? Amma wannan hadisi da manzo Allah ya faɗa, Ruwaya ɗaya ce.
ya kawo ruwaya.
In an samo ruwayoyi daban-daban na hadisi din, bambancin ruwaya sashi ma yana ƙarfafa sashi ne, yakan zo mutaba'a, ka gane? In ya zo daban-daban, ɗaya kan ƙarfafa ɗaya, zuwansa da yawa ma ai yakan ƙarfafa ne. To amma maganin cewa wannan makabartan da Annabi manzo Allah ya shiga a fatahu Makka ne, to idan a fatahu Makka ne, duba nace saurara ka ji mana, idan a fatahu Makka ne aka ce ko ba shekara ta nawa kenan, ta 8, sai ka ce ya ce a shekara ta 6.
daban-daban
To a shekara ta a fatahu Makka da an san shekara ta 8, sai wannan babu ja, haka ne? To a shekara ta 6 ɗin nan kuma wace ruwaya ce ta zo ce kaman kana dan interrupting ina ne, ba na kaiwa gaci, ba za ka bari in karasa ba?
Karasa, doctor.
Cewa nake idan an ce shekara ta 6 ne a wannan lokacin, wace ruwa ne ta zo ta shekara ta 6? Kuma bayan ta shekara ta 6 nan a lokacin zai je umra ne ko zai je haji ne ko je fatahu Makka ne? Dan abun kusa da Makka ne, dan zuwan manzo Allah da ya Makka sanannu ne, duka an san su, duk an san su. To a shekara ta 6 yaushe ne manzo Allah ya je Makka har ya tsaya ya ratsa wannan? In an ce ta shekara ta 6 ne, umra ya je, haji ya je, hajjinsa an san shekara ta 10 yi. Fatahu Makka kuma a shekara ta 8 ne. To a ta shekara ta 6 me ya je yi Makka? Kaga za mu tambaya a kawo mana waye kawo na ruwa ta shekara ta 6. Kaga abin da yake daure ke kenan. Kuma barin karisa mana, let me finish, let me die, let me die before you bury me. Barin karisa mana, ka bari in gama mana. In kuma aka ce a makabarta ta Madina ne, in aka ce a makabarta ta Madina ne, to wannan hankali wannan ba wani malamin tarihi a duniya ya taba cewa mahaifiyar manzo Allah a Madina ta mutu. In kuma aka ce ta Makka ne, ba wani malamin tarihi da ya taba cewa a Makka ta mutu. Ittifaqan abuwa ta mutu. Wannan ba a ji a kai. To ya za a ce a makabarta, a makabartar Madina ko ta Makka? Kaga wannan yashashiyar magana ce. Sai sa na ce maka wallahi wallahi ni ban ji ba lokacin da ya ce makabarta ne, don wallahi da ya ce a makabartar Madina ne wala sai ya kawo gurin, da ya ce a makabartar Makka ne sai ya kawo wurin, don ya saba ma jumhurin malamai da suke masu tarihi da suke cewa al'abuwa ne. Al'abuwa kuma tsakaninta da Rabigh kilomita 76 ne. Ba da a ce a Madina ta rasu, ba da a ce a Makka. Sai sa na ce maka yanzu a bakin ka na ji. In kuma ya faɗa, to ya samu rufin asiri, ban ji shi ba. Wallahi da na ji shi sai ya warware mini, in ce in ya ce a Madina ne, wa ya faɗi haka, kuma a wace shekara ne ta rasu ɗin? In kuma ya ce a Makka ne, wa ya faɗi haka? Wallahi ban ji ba. Kuma wannan har ga Allah nake faɗa, ban ji ba, yanzu a bakin ka nake ji. Ka banci wannan. Sai sa ma da ka faɗa nake tambayan ke cewa me kake nufi. Sai sa ma da kai nake ce maka me kake nufi ne, me kake so ka fito da shi. Kaga inda shi ne can abin da ya faɗa kake so ka fito da shi, ai da ma wannan na riga na san tattaunawa da muka yi da shi. Baka ji da kake magana wannan balaraben ba da yake ke yi wa addu'a ma iyayensa mushrikai, ai kana faɗa na ƙarasa maka. To na san mun tattauna akai, na san mun tattauna babu ja. Amma wannan cewa ya kawo ruwayi uku a shekara ta 8, shekara ta 6, a makabartan Madina ne ko ta Makka, wallahi ni wannan ban ji wannan maganar Makka ko Madina wannan makabartan ba. Dan na san ba malamin tarihi da ni na taɓa karantawa ya kawo. Kaga shi in ya faɗa dole ina bin sa bashi sai ya faɗi gurin. Amma yanzu kai faɗa, yanzu ni ba zan tabbatar da ko ya faɗa ko bai faɗa ba sai in na sake bi ko kuma shine ya faɗa.
Na'am.
Ka fahimce ni? Yawwa. Na'am.
Mun ya samu matsalar network kuma ba mu gan shi kan line ba. Amma wayan shi ne wutan ya kama wayan shi, ya canye wayan Malam Misbah ya sa.
Ko dan ya san ko ya dan sauƙi da su yi magana da wasu ne.
Eh, ya karbo Ya karbo abubuwan.
kafin ya dawo. Ya dan karbo, ya dan karbo abubuwan.
Zuwa Kibla FM haka ba zuwa da littattafai
ba sai ka shirya. Ka san na jiya ma fa sau biyu, na jiya ba sau biyu fa yana sauka yana karbowa. In ya sauka ya karbo sai ya koma, in ya sauka ya karbo sai ya koma. Karshen tafiya da yadda ya karbo bai dawo ba.
Ya Allah.
Iya, Kibla FM, Kibla FM.
Ya Allah. Ya salam.
Wallahi mai sabadu, mai sabadu kana ba da wuta, mai sabadu kana ba da wuta.
Ya Allah.
Allah ya kiyaye.
Amin, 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 amin.
Wallahi kujeran kana wata rana wata riƙa gudun tafa.
Ah, tana da zafi, tana da zafi sosai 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 sosai.
Ba a zuwa gaya,
ba a zuwa gaya. Ka gani?
In ka zo gaya zaka koma ka nemo miya. Zaka koma ka nemo miya.
Mun yi ƙoƙarin mu kira Malam Misbah ma wai ba shi kan line, kaman wayan an kashi.
An kashe wayan.
To ko caji ya kare ne ko ba caji ne?
Cajin ya kare. Shi yasa dakta na bari ka bamu maganan ka ta ƙarshe tun da cajin sha kare.
To To ni abin da zan ce ba min menene Mr.
shi musallama.
Fuadu.
Na'am.
Matsalan magana Annabi Ismaila ɗin nan.
Na'am.
Cewa shi manzo ne babu ja zuwa wajen Larabawa.
Na'am.
Ya tashi a cikin su, ya yi auratayya, ya kuma samu 'ya'ya wajen 12. Dukkan su suka zama Larabawa. Daga nan wurin su ne ma ake ce musu menene? Adananiyuna. Wato wannan haula ɗin ne. Wato al'arab al-musta'ariba wanda suka ji larabci kuma suka kware. Akwai arabul ariba wanda Annabi Ismail ya zo ya same su a gurin lokacin da aka kawo shi. Dama akwai Larabawa kamar yadda na karanta maka yanzu ko na karanta jama'a, Annabi Salihu balarabe ne, Annabi Hudu balarabe ne, Annabi Shu'aibu balarabe ne, Annabi Muhammadu balarabe ne. A so ne ake ce wato su adawa ɗin nan da samudawa ɗin dukkan su larabawa ne. Na ba da misali da ce kaman a ce basakkwace bahaushe ne, a basakkwace aka ga bahaushe ne, kanawa hausawa ne. Haka su ma larabawan suna da kabila daban-daban daban. To ya taso a cikin su Annabi Ismail. Lokacin da ya kai munzalin da ake aiko manzo, sai aka aiko shi zuwa ga wannan laraba ta kabila ta Jurhum. Kuma wannan Jurhum ɗin nan ta watsu su, akwai su a wajen a Yaman, akwai su a Jaziratul Arab, duk akwai su a wannan guraren. Shine ya zama manzon su. Sai sa duk abubuwan da larabawan suke a wannan gurin na aikin hajji ne a wannan lokacin, umura ne a lokacin da suke a lokacin, kisasi ne da suke a lokacin, bakace da suke a lokacin, sallah ma suna a lokacin, zakka ma suna a lokacin, duk Annabi Ismail alaihi salam shi ya karantar da su har zuwa lokacin da ya mutu. Kaga da ya mun wata tambaya shi wane ne Misbahu yake cewa ina ne Annabi Ismail ya rasu. Ina so in bashi amsa, to kuma sai shigo da maganar littafi. Annabi Ismail ya rasu ne a nan Makka, an binne shi a wajen Hajar al-Aswad. Mamansa ma a wannan hijir ɗin, a wannan hijir kai, a hijir da ke cikin Kaaba nan aka binne su. Mahaifiyarsa ta mutu a nan aka binne ta, shi ma da ya rasu a nan aka binne shi. Duk tarihi ya tabbatar da wannan. A Kaban da suka gina da shi da babansa a nan aka binne su. To Larabawa ba Annabi Ismail ya rasu sun ci gaba da irin wannan addini na Annabi Ismail, addini na Annabi Ibrahim, haka suke. To a lokacin akwai kuma Amrul Luhai wanda ya je ɗauko gumaka a ƙasar Sham, ya samu ya je kasuwancinsa can balaguransa, ya samu suna bautan gumaka, ya ɗauka ya kawo Makka, aka saka a cikin Ƙaba a ɗakin da aka gina shi don a tsarkake Allah. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka jaddada shi, amma zai sa gumaka a wurin. Shine manzo Allah ya ce, kamar yadda hadisi ya zo ingantaccen Sahih Buhari, ya ce ya ga amrar sai ran tashin kiyama, ya gan shi a wuta yana jin hanjin cikinsa saboda bautan gunki. To a lokacin da ya kawo wannan gumaka din, mutanen Makka da wannan area din sun kasu kashi biyu. Wasu suka zauna suka saura akan addinin Annabi Ismail, addinin Annabi Ibrahim, wasu kuma suka kama bautan gunki. To duk wadda labarin Annabi Ismail ya kai masa, ya yi addininsa, to zai tafi aljanna. Duk wanda labarin Annabi Ismail ya kai masa ya ƙi imani da shi, ya yi bautan waɗannan gumaka ɗin da Amr Luhai al-Kuza'i ya kawo, wuta zai tafi. Wanda kuma labari kwata-kwata bai kai masa ba, bai san labarin Annabi Ismaila ba, bai yi bautan gunki ba, ya tashi a inda yake kawai, ko kuma a inda yake can ya yi bautan gunki amma bai san zuwan Annabi Ismail ba, to wannan ran tashin kiyama Allah zai musu jarrabawa. In ya ci jarrabawa ya tafi aljanna, in bai ci jarrabawa ya tafi wuta. Wannan shine tarihin Annabi Ismail alaihi salatu wasalam. Ba wani wanda ya taba cewa Annabi Ibrahim, ai Annabi Ismail ai aike shi wajen waɗansu mutane ne, wai kawai ai ya zo da addinin Annabi Ibrahim. Eh, ya zo da addinin Annabi Ibrahim, annabi ne ta nan, amma bai nuna cewa shi ba manzo ba ne, bai nuna shi ba annabi ba ne, tunda ayin Qur'ani ta tabbata a cikin suratul Maryam, wa zkur fil kitabi Isma'il, aka ce ka ambata cikin wannan littafi naka na Qur'ani, ka ambaci Annabi Isma'il, innahu kana sadiqal wa'adi, ya zama mai cika alƙawari, wa kana rasulan nabiyya, ya zama annabi ne mursali, manzo ne kuma annabi ne. Ba a cewa mutum rasula sai akwai mutanen da aka aike shi isar musu da aika tukunna. To wanda aka aike su ne su ne Larabawa, a cikin su ya tashi, ba inda ya taba zuwa. Annabi Ibrahim ne ya kai ya kawo, tunda Annabi Ibrahim iya rayuwarsa yawo yake, yana wa'azi, yana karantarwa. Ya zauna a Iraki, a Babil, ya zauna a Sham, a Baitul Maqdisi, ya je Masar ma, ya je Yaman ma, ya zo Makka. Annabi Ibrahim ya ƙara rayuwarsa a yawon wa'azi ne. Amma Annabi Ismail ba wani tarihin da ya zo cewa ya fita cikin Jaziratul Arab Wato ainihin Arab Peninsula, ba inda ya nuna ya tafi a wurin. A nan ya yi zamaninsa, a nan ya isar da manzancinsa, a nan ya mutu, aka binne shi a jikin ɗakin Ka'aba. Wannan duk malaman tarihi sun tabbatar da wannan, babu ji akai. To kaga ashe wannan ba wata matsala ce da zo ana ta discussion, ana ta kame kame, a'a, ai mutum yana bin asalin babansa ne, idan babansa ba Balarabe ba ne, shi ma ba Balarabe ba ne, ai yana bin uba ne. Wannan bai taso ba. Ga hadisi ingantacce a Jami'ar Sagiri, manzo Allah ya faɗa, ya ce Annabi Ismail shine farkon wanda ya fara magana da Larabci wanda ke grammatical Arabic. Hadisin kuma ya inganta, ga wanda suka inganta shi. To ina za mu zo muna kame kamen cewa ai babansa ba Balarabe ba ne? Ai manzo Allah ya faɗi magana ta kurin kus, an riga an gama. Kuma wannan bai saba mu hankali ba. A cikin su ya tashi, tun yana jariri aka kawo shi, a yana goye. To ya tashi a cikin su, ya ji yaran, har ka zo kana tuna baya kuma cewa ai babansa ba Balarabe ba ne. Kaga wannan ai bata taso ba, bata taso ba. Saboda hakan nan Nabi Ismail shine ainihin ake ce masa Abul Arabi, uban Larabawa. Me yasa ake ce masa Abul Arabi, uban Larabawa? Saboda shi ya fara magana da Larabci, grammatical Arabic, kuma shine Qur'ani ya zo sauka da shi, ba pidgin Arabic ba. Kuma a cikin su ya rayu, a cikin su ya aure, a cikin su ya ba, a tsatson sa ne ma aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gaskiyar magana. So ina fata dan abin da muka gabatar ɗin nan jama'a sun karu. Mami Safu, to wannan shine nake gani.
Mun gode maka, Dr. Idris Abdulaziz, wato aka Dr. Tauhidi. Allah saka da alhairi. Thank you so much. Allah ta yi muku lafiya. Masha Allah. Alhamdulillah, Doctor ya zo ya ba mu educative contribution. Nan Cable FM ba a zuwa gaya, Cable FM ba a kira gaya, Cable FM ba a shigowa gaya, rubutowa ma Cable FM ba rubuto muna gaya. Until the next presentation, suna na Fuadu Umar, na madugan ku sallama na musulunci, ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.